Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muni wa malam profesa da malama barka da dawowa daga gari mai tsarki, da fatan Allah ya karɓi ibadar da aka yi. A kamar yadda aka sanar a wancan satin, yau da yadda Allah subhanahu wa ta'ala za mu gabatar da lakca ko mahara ta 12 daga tsarin lakcoci da aka fara tun daga watan Sha'aban har zuwa ƙarshen watan Ramadan a wannan makaranta ta Munarar Huda da take nan unguwar Fagge. Yau Asabar 22 ga watan Ramadan shekara ta 1443 bayan hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam, wadda ta yi daidai da 23 ga watan 4 shekara ta 2022. Kamar yadda aka sanar a wancan satin, ko in ce rana ta koran Lahadi, malaminmu a Sheikh Professor Malam Umar Sani Fagge shi zai gabatar da wannan mahadara a wannan hantsi da yadda Allah. Kuma maudu'in da malam zai magana a kai ko zai jan hankali kai shine amana bakwai ta gaɓoɓin jikin ɗan adam. A to amanoni ke za ko amana bakwai ta gaɓoɓin jikin ɗan adam. Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya riko da hannayensa, Allah kuma ya saka masa da alheri. Bijayi sayyidul wara. Assalamu
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusabu bil ghururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna, bal 'allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an-najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, wa ba'd. Na zabi wannan maudu'i ne saboda dacewarsa da watan Ramadan. Watan Ramadan wata ne da Allah ya zaɓa a cikin watanni 12, ya kama sunansa a cikin Alkur'ani, banda shi babu watan da Allah ya kama suna sai Ramadan. Sannan a cikinsa Allah ya saukar da Alkur'ani, sannan cikinsa Allah ya farlanta azumi. Akwai dangantaka mai ƙarfi tsakanin Alkur'ani da Ramadan. Me dangantakar? Shi Ƙur'ani wato wahayi ne, ruhu ne, sannan Ruhul Amin shi ya saukar da shi, sannan kuma abin da yake magana yake saitawa shine ruhi na mutum, wanda shi ma ba zai kare ba. To Ramadan da izo aka farlanta azumi, zukata za su saraya, ɗan adam zai sadu da ruhinsa zai yi tsarki, saboda haka hasken Alkur'ani zai shige shi. To don haka babban abin da yake ba wa ɗan adam matsala da cikas su ne waɗannan gaɓoɓi, muddar ba a kiyaye su ba. Su nan gaɓoɓi Allah ya yi su daidai da ƙofofin jahannama, wadda Allah ya ce laha sab'atu abwabin, tana da ƙofofi bakwai. Haka ɗan adam Allah ya ba shi amana bakwai, ita ce wadda mai risala Abu Muhammad ya buɗe littafinsa da shi cewa a'anana Allahu ala ri'ayati wada'ihi wa hifzi ma auda'ana. To akan wannan biyun kawai zan magana, Ayati wada'ihi su ne wa'annan gaɓoɓi guda bakwai. Sannan wa hibzu ma auda'ana, da kuma kiyaye abin da ya ajiye mana na amanar shari'a ta Allah. To wannan fuska biyun zan ɗauka da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. To dangane da gaɓoɓi guda bakwai su ne ji, kunne kenan, sai kuma ido gani, sai kuma harshe furci, sai kuma hannu shafa, ɗauka, duka, kwancewa, ɗaurewa, sai kuma ƙafafuwa guda biyu su kuma takawa aje ko kuma a hau wani abin hawa aje inda za a. Sannan sai ciki wanda za a ɗora masa da abin da aka samu. Sai na bakwai ita ce al'aura. Wa'annan guda bakwai Allah ya ajiye su amana ga kowane mutum, kuma sai ya tambaye shi wannan amanar. Sannan ta amana, Annabi alaihi ya ce idan aka je alkiyama, wanda duk ya ci amana zai ganta a cikin wutar hawiya. Ubangiji zai nuna masa gidansa a aljanna, ya ce ga gidan can, ya je ya shiga, amma sharaɗi sai ya je ya ɗauko amanan nan. In ya shiga hawiya ya ɗauko amanar, to sai zo ya shiga gidansa, ba mai tsare shi. To dai in mutum ya ga haka sai ya dinga tunkuɗe mala'iku ana bangaje su. Daga lokacin yadda ya dake ya fada cikin wutar hawiya, ita ce wuta mafi zurfi, to zai ɗauko amanar, amma za ta zama kamar tarwaɗa. Sai ya zo bakin gaba sai ta subuce ta koma, haka zai dawoma. Haka babu abu mai haɗari irin cin amana, musamman ta waɗannan gabbai guda bakwai. Allah subhanahu wata'ala waɗannan gabbai da ya halitta ni'ima ce da kuma nuna kaɗaitakarsa. In ban da Allah babu wanda ya sai ya ƙirƙiri mai ake kira ji, kuma a halicci gabar jin, sannan kuma a sa mata jin, sannan kuma a ba ta dama ta ji ɗin. Wannan ni'ima ce. Duk wanda ya san cewa ji, in duk duniya ta haɗu da mutum da aljan da tsuntsu da dabba da mala'ika da duwatsu da itatuwa a kansa ba shi ji, ba su isa ba, sai wanda ya ba shi ɗin shi kaɗai. To da ka ashe ni'ima ce. Haka kuma gani, shi ma in banda Allah ba wanda ya isa ya ƙirƙiri me ake kira gani, kuma a yi ganin, a kuma yi abin da za a ganin, a kuma halicci gabar da za ta yi ganin, kuma a sa mata ganin, kuma a yadda ta gani. Sama in ya janye wannan, duk halittar duniya ba ta isa ba, wanda ba a ba ganin ba ba zai gani ba. Sau da ka ni'ima ce. Haka harshe, shi ma an ba mutum domin ya fassara abin da yake cikin zuciyarsa. Shi ma furci yinsa hikima ce ta Allah. In banda Allah ba wanda zai ƙirƙiri mai ake kira furci, sannan a halicci gabar yin furcin, sannan a sa mata furcin, a kuma ba ta dama ta yi furcin, kuma a ba masu ji dama su ji abin da aka yi furcin. Shi ma in ya janye wannan furcin, in duk halitta ta haɗu ta ba mutum furci ba ta isa ba. Saboda haka shi ma furci ni'ima ce. Haka hannu shi ma ni'ima ce. In mutum ya dubi hannu sai ga inda Allah ya shi tun daga munduwar wuya da kafaɗa da dantse da sangalalin hannu da kuma tsintsiyar hannu da tafi na hannu da kuma 'yan yatsu guda biyar da aka yi su masu gaba uku uku, ɗaya kuma aka yi shi mai gaba biyu, wanda ba wanda ya isa ci gyaran Allah akan inda ya hannu da kuma inda ya jera wa'annan gaɓoɓi, waɗanda idan kana so ka yi awo in baka da ma'auni, wannan tafin hannun ya isa ka yi awo. Idan kana so ka auna wani abu tsawonsa ko faɗinsa, wannan hannun da shi za ka iya auna ɗani ɗaya da kamo ɗaya da gaba guda, duk da hannu ake yi. Sannan kana so ka gane abu mai kauri ne ko mara kauri, yan yatsunka guda biyu za ka haɗa guri ɗaya.
Idan yanki ne za ka iya sanin wannan ya fi wannan kauri, wannan ya fi wannan santsi. Sannan duk wata sana'a ta duniya da za a yi, bakanike ne, magini ne, maɗinki ne, wanzami ne, makeri ne, duk abin da ka sani na sana'ar duniya da ɗan wa'annan hannayen ake yin su. Su ma amana ce. Duk wanda ya ɗauki hannun ya saka ba inda ake so ba, ko ya taɓa abin da ba ake so ba haka ake so ba, ko ya ɗauki abin da ba haka ake so ba, ko ya doki jikin da ba haka ake so ba, ya ci amana, kuma za a tambaye shi ita. Haka ita ma ƙafa amana ce, yadda Allah ya tsara ta, ya saka ta, yi mata idan ƙafa, yi mata 'yan yatsu, yi mata tafi, aka yi wa mutum ƙwauri, aka yi masa sharaɓa, aka yi masa urko, shine agara, komai a tsare aka yi shi, yake iya tafiya. Kuma in zai hau wani abu da ita zai hau, kuma da ita zai sarrafa duk abin da yake so din. Ita ma amana ce, wanda ya ɗauke ta ije inda ba haka ake so ba, to shi ma ya ci amana. To haka kuma ciki, shi ma an yi shi an sa masa gaɓoɓi na narkake, da abin da ka zuba su za su narka shi kuma a raba shi ibi jikinka. An kuma yi uwar hanji wadda duk wata matatan man fetur da duk ƙarfinta da ƙarfin wutarta ba ta kai abin da yake cikin uwar hanji na mutum zafi ba. Amma kuma hakimu ya hana kai ka ji zafin, amma kuma akwai duk abin da ka zuba za ta narka shi, ko da ka shekara ce za ta narka ta ta mai da ita kulli kamar na koko, amma kai ba za ka ji ba. Sannan kuma ta raba abin da yake tattare da kai. Ga koda tana irin aikinta, ko ƙaƙa ta tabu za ga mutum ya canja, sai ga an je ana masa wankin koda ya shiga cikin tashin hankali. Sannan ga hanta an mata tsari, an sa ta yadda za ta tafi. Ga huhu an tsara shi, ga zuciya an tsara ta, komai a abu na ike yana maka aiki yadda Allah subhanahu wata'ala yake so. Saboda haka shi ma ciki amana ce, idan aka saka masa abin da ba haka Allah yake so ba, an ci amana. Haka ita ma al'aura amana ce, an tsara ta ne saboda auratayya, sannan kuma da samar da iri na ɗan adam. Kuma an tsara muhallin ne saboda in ana son ɗan adam ya fito duniya ta nan zai fito. Shi ma in babu larura aka hana fitowar ɗan adam ta nan saboda wani gwadare da ake so da sanabi aka ce ba zai dinga haihuwa ta nan ba, sai dai a aiki a cire, shi ma an ci amana al'aura. Gobe kiyama sai Allah ya tambaye mutum akan wannan. To wayannan su zan magana. Da farko, as-sam'u, ji. Ubangiji subhanahu wata'ala ya halitta mana ji, kuma ya ƙayyade mana abin da za mu ji, ya kuma haramta mana abin da za mu ji. Allah ya halitta mana, ya wajabta mana jin kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sauraron alqur'ani, idza quri alqur'anu fastami'u wa ansitu, ku ji kun ku kawai, ka saurari alqur'ani, ka saurari al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari. Wannan abin da aka ɗora wa ji kenan. Ka saurari wa'azi, ka saurari mai kyau da aka ce ka yi, mara kyau ka bashi. Sannan ka saurari alkur'ani domin ka ga irin, ka ji irin alkhairin da yake cikinsa wanda zai iya canja ka, yi maka sabon zubi, ka zama wata halitta ta daban. Domin alkur'ani idan mutum yana karanta shi, yana saurarensa, Allah ya taimaka ya zama yana fahimtar me ake ciki. To a wajen yin karatun in yana sauraro, a wannan lokacin ne zai sami huduril kalbi, zuciya za ta halarci abin da yake karantawa ko yake sauraro. Zai dinga jin cewa wannan maganar da nake ji ba wai ba inki, zancen Allah ne subhanahu wa ta'ala. To da ka zuciya za ta karaya, za kuma ta saduda, za kuma ta ga girman abin da yake ji din. Sannan Ana ci gaba da tafiyar, zai dinga wato iktisasi. Dinda Alƙur'ani ya ce kada ka yi da wani, to shi mai sauraron zai fahimci cewa da ni kaɗai ake, ba ruwana da kowane mutum a duniya, domin in na je lahira ni kaɗai Allah zai tambaya akan wannan jin. Saboda ka ni da ni ake cewa kada na yi da wani, kar na zagi wani, kada na yi raɗa, kada na yi ƙyauce, kada na yi zumɗe, da ni ake. Kan na ci riba, da ni ake. Kada na yi ƙarya, da ni ake. Kada na yi alfasha, da ni ake. Kada na yi riya, da ni ake. Saboda shi ne iktisas, za ka ɗauka duk abin da ƙur'ani ya ce a yi, kai da kake sauraro da kai kaɗai ake magana. Abin da ya ce a bari, kai kaɗai ake magana da shi, za ka tafi akan haka. To wannan shine abin da ake buƙatar ji. Sai kuma in ya ba da ƙissa, ya ce al'umma kaza na yi mata kaza, to sai ka kuma lura da kai ake. Wannan abin da ake faɗa mu ake gayawa, su tasu ta ƙare. Misali, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana Annabi Ibrahimu alaihi salamu yana zaune, sai ga baƙi sun zo. Nan da nan aka shirya, aka kawo musu shatara ta arziki, aka kuma yanka maraƙi, aka gyara shi, aka kawo musu. Suka ƙi ci, sai ya tsorata, suka ce a zuwa muka yi maka albishir, mai ɗakin Kasaratu za ta haihu, wanda za ta haifa sunansa Ishaq, shi kuma Ishaq zai haifi ɗa sunansa Yaqub. Annabi Ibrahim alaihi da ya samu nutsuwa sai yake cewa ina za ku ne? Sai suka ce an aike mu alƙaryar Annabi Ludu, za mu je a yi ta ta ƙare. Sai ce aiko akwai Ludu a ciki, ku lura. Sai ya ta ja, ya faɗa su faɗa, ya faɗa su faɗa, ya faɗa su faɗa. A ƙarshe sai suka ce da shi kai haƙuri, wannan abin da ake magana zai same su, ba zai canji ba, saboda haka kai haƙuri. Saboda haka suka ɗauki hanya. In ka kalli ɗawisu, kaga irin yadda ya ɗanɗasa shi, ka je ka kalli zalaidu, kaga yadda ya ɗanɗasa shi, ka kalli dala, kaga yadda ya ɗanɗasa ta, shi ma duk irin waɗannan kaga ƙudura ce kawai, duk yadda iso ya tsara haka abin zai fita. Sannan ka duba barewa, kaga kishimi, kaga janki, da irin waɗannan duka ga irin yadda ya zuba su subhanahu wa ta'ala. To zai baka izina akan cewa Allah ɗaya ne subhanahu wa ta'ala, wanda kuma Allah ya sa iliminsa na wannan fannonin ne, to shi zai fi kowa sani, domin shi zai karanta abin ya bi shi tunkan-tunkan ya gane abin da Allah ya zuba a ciki subhanahu wa ta'ala. To wannan shi ma gani yana daga cikin abin da ake so ɗan adam ya duba, ya kalli abin da zai ƙara masa imani, ya ƙara masa tsoron Allah, ya ƙara masa kusaci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ganin al'aura da ganin wa'yansu abubuwa na sirrin mutane, wannan an hana. Saboda haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa da mu kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ga yawan mu'minai maza su kau da ganin su kuma su kare al'aurarsu. Wa kullil mu'minati yaghudunna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. A ga yawan mata mu'minai su ma su kau da ganin su. Saboda haka idan mutum ya rubuta takarda, haramun ne wani ya ɗauka ya karanta. Idan miji ya aje takardarsa, matarsa haramun ne ta ɗauka ta karanta ta ga mai rubuta. Ko da a cikin waya ya yi rubutu don ta bincika ta gani ko yana da wata budurwa ko da wata bazawara, ta aikata haramun, ta ci amana wannan ganin na ta. Gobe kiyama sai Allah ya tambaye ta domin haramun ta yi. Allah ya ce a gaya musu su kau da ganinsu. Haka shi ma miji ba zai ɗauki abin da matarsa ta rubuta ce sai ya karanta ba. Haka duk abin da mutum ya gani ba nasa ba, to ba zai buɗa ba. Ko gida za ka je na 'yan uwa, to sai ka sanar da su, kuma in kai sallama ba za ka shiga ba. Domin Annabi alaihi salam ya ce inna ma ju'ila al-istizanu li ajli al-basari.
An sa izinin shiga gida, neman izinin shiga gida saboda gani, abinda ido zai gani shi ake so a kare. Idan ka zo za ka shiga gida ka ce assalamu alaikum, ko an ce maka wa alaikum wassalamu wa rahmatullahi, ba za ka shiga ba sai ka saurara, sai ka ce na shigo. In an ce shigo mana sannan ka shiga. Dan me aka ce ka nemi izinin? Saboda gani. Kar ka je idan ka ga abin da ba shi ake so ka gani ba. In ba a riga an baka izini ba, ba su gidan ba su shirya ba, za ka iya shiga idan ka ga abin da ba a so. In kwa ya gani to ciko sai ya biyo ka gobe alkiyama. Wa'annan masu gidan sai an tatse ibadunka an biya su. Kaga ko me ka je musu da shi kai ka faɗi, baka ci riba ba, ka yi asara. Saboda haka sai an kiyaye. Ko da mutum ɗakin mahaifiyarsa ne, ba zai shiga kai tsaye ba. In ya sallama sai ta ce shigo sannan zai shiga. In ba ta ce shigo ba zai shiga ba, domin in yi rashin sa'a zai je ganta ba a inda yake so ya ganta ba, domin ɗaki ko gida wuri ne na sirri. Saboda haka idan mutum ya sallama a gida aka ansa, sai ya dakata. Wataƙila akwai wani abu da suke ajiye da shi, ko kuɗi ko kayayyaki ko abinci ko wani abin amfani, ba sa son wani ya gani. Sai ka saurara duk su killace shi su ajiye gefe ɗaya sannan sai ka shigo. Amma wautar yau da samun fadar wawa, idan mutum ya shiga gidan ɗan uwa ko gidan wani masoyi, abin da zai fara yi buɗe-buɗe, har cikin kwabin mata buɗa suke. In kana neman rashin hankali na ƙarshe na mutanen da kamar Allah ba aiko annabi alaihi salamu cikin su ba, to mu ne a yau. Sai mutum ya buɗe, ce sai na buɗe na gani. In firji ne sai ya buɗe, sai ya ga meye a ciki, nama ya gani, lemo ya gani, madara ya gani, sai ya magantu ko sai ya ɗiba. Wataƙila bajet ɗin gidan ne, idan ya taɓu mai gidan zai taɓa. Wataƙila ba shi da haƙuri, mai matar gidan sai abin ya taɓa ta. Wataƙila wannan abin amana aka ba su aji, ba nasu ba ne. In wanda yake wawa ya zo ya ɗauka ya amfani da shi, ya jefa su cikin jin kunya, su rasa yadda za su yi su warware wannan matsalar. Ina haɗa mu da girman Allah, wannan muguwar al'adar mata yi ƙoƙari mu rabu da su. Wannan muguwar al'ada a rabu da ita. Duk gidan da ka shiga, ko da hotunan gidan ba a ce yadda ka dinga kallo ba, abubuwan da suke cikin gidan kyale-kyale da ado da aka yi na gidan ba a yadda ka dinga kallon wannan ba. Kanka a ƙasa ake so kai abin da ya kai ka ka tafi, amma kai musu ƙuralla sai ka gane komai da yake cikin gidan baka kyauta ba, kuma ka ci amanar ganin ka. Ran da ka gamu da Ubangiji subhanahu wataala in ya tambaye ka, ba za ka iya bashi amsa akan wannan ganin da ka yi ba. Saboda haka sai mai ƙoƙarin mu kiyaye ta'addanci da muke da ido, da keta alfarma da muke da ido, da cin mutunci da muke yi da ido a cikin gidajen yan uwa. Allah ya kiyaye mu. To sai kuma harshe. Shi kuma harshe ya fi komai haɗari. Duk wanda suke kabari a yau, da Allah zai ba su dama su gaya mana halin da suke ciki a barzahu, da sai sun gaya mana ba su da bala'i da ya wuce harshe. Za mutum zai furta kalma bai ba ta kulawa ba, za ta hantsilar da shi cikin wutar jahannama shekara 70 yana juyin guduma kafin ya tadda daban jahannama. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu, lokacin da Mu'azu dan Jabal radiyallahu anhu ya tambaye shi, ya ce da shi, ya Rasulallahi, nuna min abin da in na yi zai shiga da ni aljanna ya kuma nesanta ni ga wuta. Sai ya ce, ka tambayi abu mai girma, amma yana da sauƙi wurin wanda Allah ya sauƙaƙawa. Sai ya dinga jera masa, ka yi tauhidi, ka kaɗaita Allah. Ya nusar da shi sallah, ya nusar da shi azumi, ya nusar da shi sadaka, ya nusar da shi zakka, ya nusar da shi ƙiyamar laili. Duk ilissafa masa ƙofofin alkhairi su jihadi, duk sai da ya faɗa. Amma duk da ya gama faɗar su kaf, sai ce, ala ukbiruka bi milaki zalika kullihi, bana gaya maka abin da ragamar wa'annan gaba ɗaya take hannunsa ba? Sai ce, bala ya Rasulallah, haka ne, ka gaya mun. Sai Annabi alaihi sai nuna harshen, sai ce, kuffa alaika haza, ka kiyaye wannan. Duk abin da za ka yi wa Allah da jihadi da azumi da sallah da zakka da ƙiyamar laili Da sadaka da duk abin da za ka yi na alheri, muddar baka kiyaye harshe ba, ba za ka je lahira da su ba, gaba ɗaya zai kifar da su. Zai faɗi kalma guda ɗaya, in mutum shekara miliyan za ta zubar da duk abin da ya gina, ko ba zai sake ɗora shi ba, sai dai ya sabo. Saboda haka yake da haɗari shi harshe. Abin da ya fi komai alheri su ne kalmar ta yi shahada. Shi yake faɗa in ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu, ko da shi ne funfun garo, ko shi ne kafir kafir namijin kafiri, in dai faɗi wannan kalma ya zama musulmi, kuma ya zama daidai da kowa. Daga wannan kalmar jininsa ya haramta a zubar, daga wannan kalmar namansa ya haramta ga wuta, ya zama ɗaya daga cikin gaban al'ummar musulmi. In yi aiki na gari Allah zai karɓa, in ya tuba ya nemi gafara Allah zai yafe masa. Daga ya faɗi wannan kalma, ba abin da ya fita muhimmanci da harshe ake faɗa. Sannan kuma shi ne gabar da zai furta kalmar da kuma za ta shigar da shi ridda, ta rusa duk abin da ya gina gabaki ɗaya. Saboda ka babu abin da ya fi shi haɗari. Shi yasa Luqmanul Hakim yana kiwo, ubangidansa ya ce da shi yanka min rago. Da yanka rago sai ya ce ka yanko min tsokar da tafi kowace tsoka kyau, tafi ta daɗi. Sai yanko masa harshe. Ya gama da aka kwana biyu sai sake yanka rago, ce yanko min tsokar da tafi kowace muni, sai yanko masa harshe. Sai ce ya kai haka? Sai ce duk ɗaya ne, shi ya fi komai alheri kuma shi ya fi komai sharri. In kai amfani da shi inda ake so ya fi komai alheri, in kai amfani da shi inda ba a so ya fi komai sharri. Domin harshen babban abin da yake da shi na alkhairi bayan kalmar shahada, to za ka yi karatun alkur'ani, Allah zai baka lada. Za ka yi istighfari, Allah zai baka lada. Za ka yi salatin annabi alaihi salamu, Allah zai baka lada. Kai salati da Allah ya maka 10. Za ka yi umarni da kyakkyawan aiki, za ka yi hani ga miyagun ayyuka, Allah zai baka lada. Za ka sasanta tsakanin wanda suke cikin wata rigima da tashin hankali, Allah zai baka lada. To duk harshe yana da wannan. Sannan yana da wani babban abu wanda yake fi komai daraja, shine addu'a. In kai sa'a ya ɗiga wa harshen ka karɓar addu'a, to ka zama riba ga al'ummar da kake raye gaba ɗaya. Ba riba da ta wuce wannan, a ce a cikinku akwai wanda Allah ya sa wa harshensa ijabatu da'awa, da ya ce da Allah ya Allahu, zai ce da shi labbaika fulan, ce ina son kaza, Ubangiji ya zartar da wannan abun, to alheri ne ba ƙarami ba. Shi kuma in ana so a kai ga wannan sai an bi ƙa'idoji. Daga ciki Allah subhanahu wata'ala yana cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa idza ahabbtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yabsuru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la'udiyannahu wa la in ista'aza bi la'u'izannahu. Ba abin da bawa ya kusance ni da shi sama da abin da na farlanta masa. Sannan bawa na ba zai gushe ba yana kusanta ta ta hanyar nafulfuli, saboda san Allah ya kama a zuciyarsa, ya daina bautar Allah don jin tsoron kar a kama shi. Domin wanda ya tsaya a kan farilla, tsoron kar a kama shi ne yake kiyaye farilla. In bai yi ba zai shiga wuta, za a kama shi laifi. To idan har ya kai ga ya yi wannan, har ɗabi'ar wato ibadar ta zama ɗabi'arsa, wadda ba a ce ya yi ba ma shi ya ɗauka yana ta yi ta nafila, azumi ne, sallah ce, sadaka ce, duk waɗannan ya ɗauka yana yi, to Allah sai ya so shi. Idan Allah ya so shi, to zai masa wani lamuni. Me lamunin? Akwai sarauniya, ita ce zuciya, wadda Allah ya yi maganinta ya ajiye ta a ƙirji, wadda ba ta son haka, ya tsaye da ita ana ko ba inda za ta yi, tana cikin keji, amma ita ce take sawa ta hana. Tana da 'yan rahoto guda biyu, su ne ji da gani. Ji zai je abubuwa sai kai wa zuciya ce wannan abun Yana da daɗi da aka ji wannan muryar tana da kaza kaza, wannan zantuttukan da aka faɗa da ƙulle-ƙullen da aka yi, ki aiki da shi. Sannan kuma gani shi ma sai kai mata, to ita kuma za ta ɗau matsaya ta yanke hukunci yi ko bari. Sannan hannu da ƙafa su kuma su ne dogarai wanda za ta sa su aiwatar. To idan mutum ya samu lamunin Allah, to sai lamunce wa zuciyar, sai ya zama na jin sai abin da Allah yake so, ganin sai abin da Allah yake so, hannun ba zai amfani ba sai inda Allah yake so, kafar ba za ta taka ta je ba sai inda Allah yake so. To daga wannan lokacin zai samu lamunin Allah, zai sa masa karɓar addu'a a harshensa. Duk lokacin da ya ce da Allah ina roƙonka kaza, to Allah zai bashi. Ina neman tsari a gurinka daga kaza, to Ubangiji zai tsare shi, ko shi ko wanda iwa Allah sai ya amsa. To wannan daga cikin amfanin harshe da kuma abin da ake samu. To sannan akwai sahabi da ya ce da Annabi alaihi ya kafa jiya mun tsoro. Sai Annabi alaihi ya ce harshenka da al'aurarka, ba abin da yake tara mutane a wuta irin harshe da al'aura wajen saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka harshe shi ma amana ne, sai mu kiyaye wajen yi da mutane, wajen kaji ana ba da labari ka ci gaba da ɗorarwa, shi ake kira ifku. Da an zo an ce wani ai ba mutumin kirki ba ne, to ja bakinka kai shuru, kakka tsoma baki, nemi gafara gurin Ubangiji subhanahu ta'ala da kaji. In za ka iya wa mai faɗar maganar nasiha ka masa, in ba za ka iya ba ka rabu da shi. In ku ka ɗorar ka ce wani ai yayi kaza, ai yayi kaza, an ce mai kaza ne, mutum ya ɗorar, to sai mutum ya hau kan siraɗi. In ya wuce tozan tauhidi, ya wuce hannun alola, na ƙarshe da ya fi komai wahala shine na haƙoƙin bayan Allah. Ga shi ana haura aljanna ce, sai mutum ya hauje kansa tsamo tsamo, sai Allah ce a tsaye da shi. Labarin nan da ka faɗa akan wane, ka ba mu tabbas cewa abin da ka faɗa akan wane nan ya auku. In kwa babu, kowaye mutum sai da ke cikin wuta. Saboda haka ifku a kiyaye. Sannan ya rufe abin da mutum bai ji bai gani ba a ƙaga masa, wannan bahuta ne. Da za a sauko da laifinsa duniya aka sa ɗaga shi a teku, sai ya gurɓata tekun duniya gaba ɗaya, ba za mu iya rayuwa saboda ɗoyi. Saboda haka shi ma da harshe ake yi, sai mu kiyaye. Yi da mutum shi ma haka. Idan mutum dogo ne zangara meme, kar ka kuskura ka ce wane dogon nan, in ka faɗa ka yi da shi. Ko kuma gajere ne, ka ce wane gajeren nan kamar a kife da ƙwarya, ka yi da shi, daman gajeren ne. Ko ka ce wane mai riga ɗaya, in ya sa riga ɗaya sai ya kwana 30 bai canja ta ba, kuma hakan yake. Kana faɗa ka yi da shi, kamar ya mutu ne ka sa wuƙa ka shafce ɗanyen namansa kake ci. Ko kuma yana da wata mota kai ni gida, da ya fara za ta lalace, turauci ana ta turawa da kyar, shi ma ka zo kana faɗa. Ko kuma mace ce tana da muryar maza, a ce wance mai muryar mazan nan, ko kuma namiji ne mai muryar mata, a ce wane mai muryar matan nan, duk abin da yake da shi ka faɗa da niyyar tozarta, to ka yi da shi. Inda ba shi da shi ka faɗa, to buhuta ne kai, kayi sufar Yahudawa. Saboda haka sai mun kiyaye harasanmu daga irin waɗannan. Sannan duk abin da zai bayu zuwa masoya su ɓata, ƙauna ta tafi, gaba ta shiga, sunansa annamimanci. Wanda diye wannan ba zai shiga aljanna ba sai in ya tuba. La da hulul jannata qattatun, mai annamimanci ba zai shiga aljanna ba. Saboda haka mutum ya shiga gida ya tadda mai matar gida da mai gida hankalinsu kwance, sai an yi kulle-kulle, an faɗo yansu kalmomi wanda ƙiya za ta shiga, rigima ta shiga. In an yi haka an ci amana harshe, ba a yi kiyaye amana wannan harshen ba. To zai zama da na sani ga mutum gobe alkiyama. To sai ƙafafu, hannaye, su ma haka an yi su ne don kai sana'a, don ka yi rubutu. In za ka yi rubutun kuma, ka yi rubutun da zai zama rahama ga al'umma. Kar ka bari alƙalaminka ya zama ya fi maciji dafi, ya fi uwar yara dafi, ya fi kububuwa dafi. Domin da wanda zai ɗauki alƙalami ya rubuta wani abu a littafi, wanda wannan abin in ya fita cikin mutane zai cusa musu wata muguwar aƙida, zai ɓata tarbiyyarsu, to mutum ya ci amana hannunsa. Ko ya rubuta sinariyo Wanda za a yi wani fim ko wasan kwaikwayo wanda idan ya aiwatu tarbiyyar mutane da dama za ta lalace, za a ɗora su akan muguwar hanya, to wannan hannun ya ci amanar Allah da shi. Saboda haka ya zama abin da zai rubuta ya zama rahama ga al'umma, zai shirye mutane, ya ɗora su akan daidai, ya ɗora su akan taimako, ya ɗora su akan taimakon juna, ya ɗora su akan ganin girma, ya ɗora su akan kowa ya tsaya a inda Allah ya tsaye da shi, ya ɗora su akan ganin wato wadatar zuci akan abin da Allah ya hore wa mutum. Mara shi ya zama yana da haƙuri, mai shi kuma ya zama yana da wadatar zuci. To alƙalami ya zama akan wannan, to ba a ci amanar hannu ba. Sau da haka mutum ya sa hannunsa ya ɗau kwabo da wanda ba nasa ba, ya ci amana. Ko ya ɗau wani abu da ba nasa ba, ya ci amana. Shi yasa wani malami yake cewa, wai ya tambaya, yadun bi khamsi ma'inin asjadu wudiyat ma balu haqu da arfi rubi dinari. Yace hannu guda ɗaya duk wanda ya datse wa mutum shi sai an biya rabin diya. Bi khamsi ma'in, wato za a ba da dinari 500, wato rabin diyar rai ake ba wa mutum ya datse wani hannu. Ya ce to me yasa Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce idan ɓarawo ya ɗauki rubu'in dinari, ba dinari ɗaya ba ma, dinari ɗaya a raba shi huɗu, in ya ɗau ɗaya Allah ya ce a datsa hannun wanda ƙimarsa dinari 500. Sai malamin ya ba shi amsa ya ce izzul amanati aglaha, darajar amana ita ce tsadar hannun mutum. Wa arkhasaha zilal khiyanati fa fahama hikimatal bari. Amma abin da ya dawo da hannun ba shi da kima shine kaskancin cin amana. Duk wanda ya ci amana ya ɗau wani abu da hannunsa ba nasa ba, Allah ce ku datsa hannun, ya ci amana, ba shi da amfani. Ko mutum ya taɓa gangan jikin da ba tasa ba, Allah bai yadda ba, in yi wannan ya ci amana hannunsa. Ko ya doki wanda bai cancanci doka ba, doka ku sai shari'a ita kaɗai ce za ta yanke hukunci ta ce a da kyau ne, kuma a doke shi inda ta ce a doka. Sai iyaye, idan 'ya'ya ba su daidai ba, su kuma shi ma sai muhallin da shari'a ta faɗa, in ya ƙi sallah in ya shekara 10 za a iya dukansa. Amma in ba irin wannan ba, dan kawai yaro ba ya ɓata maka rai kur ka dinga jibgarsa, sai Allah ya rama masa, kuma ka ci amanar hannu. Sai ka bi a hankali, ko wanda shari'a ta ce a yi sai ka yi ne don gyara, ba don zuciyarka tana cike da fushi kana jin haushinsa za ka yi ba. Ka yi ne don ya gyaru, ba don keta masa alfarma ba ko kuma fashe fushinka ba. To wannan shi ma hannu haka ake so. Kuma wajen sana'a, shi ma hannun da shi ake sana'a. In ka zo yin sana'ar, kar ka tarfa ha'inci a ciki, kar ka tarfa algus. Idan mutum ya zo, wacce tana daka yajin daddawa, to nan yajin daddawa da take yi, kada ta ɗauki wani sinadari ba mai kyau ba ta haɗa a ciki ta yi. Kada ta zama tana yin ƙosai, a wajen kwaɓin ƙosan ta haɗa da wani abu da ƙosan zai yawa amma kuma abin algus ne. Kada ta zo tana yin funkaso ta haɗa da wani abu ba daidai ba. Kada ta zo tana yin ɗan wake ta dinga ba mutane kuka ci shi, ko ta yi tuwo ta ba mutane kuka ci shi, duk sai an kiyaye. A da wanda muka sani a ƙasar nan, duk wacce za ta yi abincin sayarwa sai ta nemo kayan cefane masu kyau ba gwala-gwaje ba. Sannan in ta yi abincin, yayin da wani abu tsautsayi ya kama, ƙwaro ya fada cikin miyar, to ba za ta tsame ta yar ta sayarwa da mutane abincin ba. Za ta kora miyar, ta zuba mata ruwa, ta kora ta tarariya. In an zo sai ta ce yau an samu larura ba a yi abinci ba. Wannan in tuwon ne sai ta sai za ta yi tarabar da shi, sai dai gobe ta yi wani. Amma idan mutane bai gani ba wani abu wanda in idan sai gani ba za su yi ba, to ba za ta ba su ba. Wannan amana ce. Haka wanda duk aka ba shi wata sana'a ko gini ko makamantansu, to ba dama ya ci amana ya zubga rairayi akan abu ko ya ɗauko abu ɗan jabu ya zo ya saka. In an jima abin ya lalace, ka mutane je ka idi ka komo. Shi ma amana ce ta hannu.
Ko mutum ya samo siminti ko wani abu ko shinkafa ko sukari, a buɗe buhun a ɗebi kwano ɗaya ko rabin kwano, sannan ya zo ya ɗinke wannan ɗinke wanda ida hannunsa da ɗiban da ya ci amana ta wannan hannun, domin ya aikata algus. Gobe kiyama sai Allah ya tambaye shi akan abin da ya da wannan hannun nasa. In ya yi daidai a ce inna haza kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. In kuma bai daidai ba, to zai karɓi takardarsa a hannun hagu yana cewa ya laita ni lambu ta kitabiya, ina ba bani wani littafi ba, ya laita hakanatul qadiya, ina ma mutuwa ta kare ni gaba ɗaya daga ita ma ba a sake tashi na ba. To wannan shi ake gudu. To sai kafa, ita ma an so mutum ya tashi ya tafi makaranta. Idan mutum zai tafi makaranta, Annabi alaihi salatu ce sahalallahu lahu bihi dariqan ila aljanna, Allah zai hore masa tafarkin zuwa aljanna. A lahira babu abin da yake da wahala irin abu uku, babu kuma abin da yake da sauƙi a duniya irin abu uku. Na ɗaya, hanya tafarki a duniya sauƙi ne da ita, ko ina ka ce hanya ce za ka iya bi, amma a kiyama siraɗi ne, sai an baka lamuni. Sannan inuwa a duniya, ko a ina kake tafiya, ko ƙarƙashin gidan wane, in ka gaji za ka ɗan zauna, ko a daji ka ga itaciya za ka zauna ka huta ka tafi. Ka alƙiyama ba inuwa sai ta al'arshi, sai wanda aka zaɓa. Haka ruwa a duniya, ko gidan surukai ka je in ba su kawo maka ruwa ba, za ka iya ɗan murya kaɗan ka ce da Allah muna son ruwa, kuma za a kawo maka, ba za ka ji kunya ba. Amma a kiyama sai na kausara. Saboda haka idan kana son hanya da tafi kowace haɗari ita ce siradi, to tafi makaranta, sai Allah ya sauƙaƙa maka. Man salaka ɗariƙan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi ɗariƙan ila aljanna, Allah zai hore masa farkin aljanna. Sannan mala'iku za su dinga shafa shi, suna shafa jikinsa, suna neman albarka, za ko su shimfiɗa masa fuka-fukansu ya dinga bi saboda yadda da abin da ya tafi zai yi. Sannan tafiya masallaci ita ma haka. Shi yasa malaman farko ce mutanen da in za su masallaci ɗora kafarsa suke, sai mutum ya sa kafarsa dunduniyarsa ta dama a ƙarƙashin babban ɗan daidai jikin ɗan yatsansa na hagu, sannan ya ɗaga kafarsa ta ya sa ta a gindin ɗan yatsansa na dama. A haka zai dinga ya kafar ba ta buɗuwa, za ka ganta a jere a jere a jere, wai saboda takunsa yawa. Za a rubuta masa lada wajen tafiya, za a rubuta masa lada wajen dawowa, kuma zai zame masa haske a kan siraɗi gobe alkiyama. Saboda haka tafiya makaranta ita ake so kafa ta yi, tafiya masallaci ake son kafa ta je, tafiya duba mara lafiya ake son kafa ta taka ta je. Duk ran da zaka je duba mara lafiya, kana fita daga gida kamar kana shiga kogi ne, kana gaba kana nutsewa, haka zaka dinga nutsewa har ka je gurinsa aljanna zaka tsaya. Sannan ko yanzu ka fita zaka je duba mara lafiya, sai Allah ya haɗa ka da mala'ika 70,000 za su dinga banka su ne maka salati sai lokacin da ka je ya fita. Inda safe ka je za su dinga yi maka wannan salatin sai rana ta faɗi. Inda daddare ka je za su dinga maka salati sai alfijir ya keto. Kaga duba mara lafiya ibada ce, za a baka lada. Haka tafiya janaza ita ma za a baka lada. Ka raka ta makabarta za a baka lada. Haka ka fita ka tafi fatauci na neman abinci, shi ma za a baka lada. Domin malamai suka ce ma mutumin da ya fita ta fatauci in ya mutu a can, Allah zai auna nisan garinsu da garin da ya mutu, shine girman feginsa a aljanna wanda Allah zai bashi. Domin a cikin suratul Muzammil Allah madaukin sarki yana daga cikin abin da yawa musulmi uzuri, alima an sai kunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Wallahi dan Umar ya ce Allah ya hada tafiya neman abinci ya hada ta jihadi, saboda aka ce faqarahu ma tayassara minhu, ku karanta abin da ya sauƙaƙa da Alƙur'ani saboda wayannan dalilai na rashin lafiya ko na tafiya fatauci neman abinci ko tafiya jihadi. Saboda aka tafiya jihadi ita ma lada ne da ita.
Tafiya haji lada ne da ita, tafiya umra lada ne da ita, tafiya sada zumunci lada ne da shi. Amma tafiya don zuwa gidan mata wannan zunubi ne, tafiya zuwa gidan giya zunubi ne, tafiya gurin goge da zangero shi ma wannan zunubi ne, tafiya sata zunubi ne, tafiya fashi zunubi ne. Duk wannan ɗaya guje wa mahaifansa ya tafi inda ransa yake so shi ma zunubi ne. In mutum ya yi wannan ya ci amanar kafa, amma in yi wa'yancan ya riƙe amanar ƙafafuwansa ya abin da ake so. To sai baɗanu ciki, shi ma amana ne. Duk abin da ka samu za ka ci to ka tabbatar halak ne, domin in ka ci zai bi jikinka, in ya bi jikinka ya zama haramun ne to wuta ce za ta wanke shi. Amma in halak ne zai wanke ka tas, kamar yadda fulogi in yana da kyau aka wanke shi, duk abin da ka tayar na na'ura za ta tashi za ta yi aiki. To haka kai ma duk abin da ka taɓuka na alheri zai yi ƙarfi, zai tafi zuwa al'arshi. Ya ce abin da Allah yake cewa wal amalu salihu yarfa'uhu, sai daga aikinka shi ma. Kuma daga cikin abin da yake lalata ɗan adam ya hana addu'arsa karɓuwa akwai cin haramun. Sannan ko yana ƙarami iyayensa suka ci da shi da haram sai ya zame masa dafi. Annabi alaihi salatu wassalamu a cikin hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu ya ambaci mutum ya ce lilu safara, yana tsawaita tafiya. Malamai suka ce an yi saɓani a tafiyar, wataƙila tafiyar zuwa aikin hajji ne. Duk darajar aikin hajji ɗin nan wadda duk taku ɗaya za a baka hasanar harami 700. An taimaka Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma aka ce meye darajar harami ko hasanar harami? Ita ce ta ninka hasanar garinku so 700,000. To irin wannan 700 za a dinga baka ta tafiya aikin hajji, tun daga zuwa karɓo jaka da zuwa allura zuwa tambaya yaushe za mu tafi, duk lokacin da haka za a ci gaba da baka har sai ran da ka sa kafa ka da gidanka ka gama aikin haji, sannan za a rufe wannan. To wannan tafiyar yayi, ko kuma tafiya yi ta sada zumunci, ko kuma tafiya yayi ta jihadi, ko tafiya yayi ta neman kuɗi wadda Allah ya halitta, dukkaninsu masu kyau ne. Amma Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ya muddu yadayhi ila sama, ya daga hannayensa sama, ya rabbi ya rabbi, yana ta roƙon Allah. Sai Annabi alaihi ya ce wa mad'amuhu haramun, abincinsa haram, mashrabuhu haramun, abin shansa haram, wa malbasuhu haramun, tufafinsa haram, sannan guze bil harami, yana ƙarami da haram aka ce da shi, fa anna yustajabu la, ya za a amsa masa? Allah ba zai saurari mutum ba. Saboda haka ciki yake da matuƙar muhimmanci wajen abin da aka samu na halaka sa masa, in babu ai haƙuri. Shi sa matan musulmi na farko kullum mai gida zai fita da safe sukan ce yi ƙoƙari ka samo halak, in babu ka dawo, za mu iya haƙurin zama da yunwa, babu za mu iya haƙurin zama a cikin wutar jahannama ba. To sai amana ta ƙarshe ita ce ta al'aura. Ita ma Ubangiji ya shar'anta shari'a, ya haramta abubuwa, ya halitta abubuwa. Allah ya halatta auratayya. Ta hanyar auratayya duk abin da mutum ya yi, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce fi bud'i ahadikum sadaqa, kowannen ku sha'awa ta kama shi ta auratayya ya biya, za a rubuta masa ladan sadaka. Wannan ladan sadakar kuma zai iya zama aljanna ce. Sannan zai iya zuwa yin wanka, kafin ya gama Allah ya ce masa gafara, ita ma kafin ta gama Allah ya ce mata gafara. Sannan a sami 'ya'yaye na gari, sannan ko mutum ya shiga cikin sahun muminai, sannan ya fita daga cikin 'yan ta'adda, sannan ya fita daga cikin wanda Allah yake zargi. Domin Allah ce wallazi na hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumina faman ibtagha wara zalika fa ulaika humul adun. Shi ma sai an kiyaye, wanda duk ya kasassaba ya biya buƙatar wannan ɓangare ta ran da ran da sai yake so. To Allah ya faɗa mana yadda yau al'umma Annabi Lutu alaihi salam, da kuma irin yanda Allah ya ambace shi ɗan ta'adda. Sannan kuma Allah ya wajabta wato ya wajabta haddi akan wanda ya wannan abun. In ba a yi masa a nan ba, To kuma zai fuskance shi a lahira. Saboda haka Allah ya kiyaye mu. Waɗannan su ne gabbai waɗanda ake son kiyayewa. Amma a ƙarshe na suna mana ba za su kiyaye ba, ba za a iya kiyaye su ba sai zuciya ta tsaya, sai zuciya ta yi kyau, to sannan waɗannan gaban za su kiyayu. Domin Annabi alaihi salam ya gaya mana inna fil jasad mudghatan idza salahat salaha al jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu. A jikin mutum akwai tsoka, in ta gyara jiki ya gyara, in ta ɓaci ya ɓaci. Saboda haka ita za mu iya ƙoƙarinmu mu fi ƙarfinta, mu zama muna iya sarrafa ta, mu roƙi Allah ya cusa mata tsoron Allah. Allahumma ati qulubana taqwaha zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Sannan mai ta roƙonsa da cewa ya muqallibal qulub sabbir qulubana ala dinika, ya muqallibal qulub sabbir qulubana ala dinika, ya muqallibal qulub sabbir qulubana ala dinika. Ta fi ƙarfin kowa sai in Allah ne ya sarrafa ta. Shi muke so ya mana maganin sakimarta da irin sharrinta da kantarewarta da tawayenta. Allah ya mana maganinta. Sannan kuma Allah ya kare ta daga fitina, domin ita zuciya in ba Allah ne kare ta da fitina ba to tana yawo kullum ta Allah. Fitina yawo take haka, tana yawo kamar yadda sauro yake yawo yana ga ina zai ga jiki ya hau, to haka fitina take zaga zukatan mutane, tana zagawa da ta fuf ta shiga sai fitinanci al'umma, ko shi wani ya fitinance shi. Annabi alaihi salamu addu'a yake cewa idza aratta bin nas fitnatan faqabinni ilayka ghayr maftuni. Ba a son zuciya ta gamu da fitina, amma in ta samu kariya Ubangiji zai mata kariyar da ko alamar kusanta ita ma fitinar ba za ta yi ba. Haka muke fatan Allah ya ba zukatanmu kariyar da fitina ba ma za ta je ta sansana zukatanmu ba. Allah ka ba mu kariyar da fitina ba za ta sansana zukatanmu ba. Allah ka ba mu kariyar da fitina ba za ta sansana zukatanmu ba. In muka samu wannan mun ci riba, kuma a kare ta daga shaidan ba zai shige ta ba shi ma. Duk ƙofofin da yake shiga zuciya Allah ka rufe ta, ka rufe ƙofofin kada Iblis ya samu dama. To wannan shine a anan Allahu ala ri'ayati wa da'ihi. To sai ɗayan ya ce wa hifza ma auda'ana, da kiyaye abin da ya ba mu ajiya na addini. Addinin Allah amana ne a hannunmu, tun daga tsarki a banɗaki ya kamata mu zama mun kiyaye, muna kula da ruwa, muna kula da yadda ake tsarkin, domin a inda kai tsarki nan kake sallah ko nan kake yada sallar ummu adiya. Sannan mu kiyaye alola, ita ma amana ce, yadda ake ɗaura ta ba buja-buja ba, yadda za ta zama ta yi amfani. In ba a samu damar yin alola ba, taimama, mu zo mun san yadda ake yin ta. Sannan kuma sallah ita ma musamman mun san yadda ake yin ta, musamman mata dangane da sutura da rufe jiki, kar ya zama ana gosorowa a yi sallah jiki duk a waje, kuma sallah ta zama akwai matsala a cikinta. Mu kiyaye wannan. Saboda haka azumi shi ma mu kiyaye shi. In mun zo mana azumi mu zama mun iya bakinmu, mun iya kunnenmu, mun iya idanunmu, kuma magaraba ta yi mu kiyaye abin da shari'a ta ce da shi ake buɗe baki, kuma da gaggauta buɗe bakin da jinkirin sahur. Sannan kuma kar mutum ya dinga cin abinci har mashafa turare daga yin magaraba, ya bi a hankali yana ci daidai wa daida har yanda ba zai gamu da rashin lafiya ba. Waɗannan su ne. Sai dai zan ƙare da abu guda ɗaya, kalmar Annabi alaihi salamu da ya ce inna ma ju'ilal imamu li utamma bihi. Wannan amanar nake so mu kiyaye, amanar bin liman. Da lokacin da aka zo ake sallah, to ya kamata mu lura da wannan kalma ta Annabi alaihi salamu cewa an sa liman ne don ai koyi da shi. Wannan kalmar ta nuna mana idan za a bi liman akwai hali huɗu, su nake so mu fahimta. Hali na ɗaya ana kinsa tasabuk, hali na biyu ana kinta tawafuk, hali na uku ana kinsa talahuk, hali na huɗu ana kinsa tatabu. To ukun duk ba a so. Shi bin liman da koyi da shi abu biyu ne.
Da furci da kuma aiki. Sai kai koyi da liman a furci, sai kai koyi da shi a aiki. Koyi da liman a furci shine sai ya kalmar kabbara takbiratul ihram, sai yayi sannan kai. Haka sallama sai yayi sannan kai. To wayannan guda biyun idan mutum ya riga liman yin su, to ba shi da sallah. Sai kuma ayyuka shine yin ruku'u, ɗagowa daga ruku'u, sujada, ɗagowa daga ruku'u, daga sujada, wayannan aiki ne sai ka bar liman yayi sannan za ka yi. In ka riga liman a wajen ruku'u ko a wajen sujada ko a wajen ɗagowa daga sujada ko ruku'u, to ka aikata haramun, amma sallar tana nan. Akwai gabar da in mutum ya ɗago kamar sujada liman bai ɗago ba, to in an je kiyama ƙarshe Allah zai tashe shi da kan jaki. Saboda haka ya kamata mu kiyaye tasabuk, shine riga liman. Kar mu riga shi a komai. A takbiratul ihram kan mu riga liman. Salamatu tahlil, sallama ta fita daga sallah, kan mu riga liman. Kan mu riga liman yin ruku'u, kan mu riga liman dagowa daga ruku'u, kan mu riga liman yin sujada, kan mu riga liman dagowa daga sujada. Duk wanda muka yi a wanda shine tasabo. In a kabara harama ne, to ko da ganganci ko da kuskure sallar ta ɓaci. Amma a wajen sallama in muka riga liman, in akwai kuskure to sai kai maza a zuci ka koma sallah, sai ka ji liman ya sallama kai ma sai kai ba kabli ba ba da sallar ka ta yi. Amma a wajen ruku'u kar mu yadda mu riga liman yin ruku'u, kar mu yadda mu riga liman ɗaguwa daga ruku'u. In muka yi haka ma'aikata haramu. Kar mu yadda mu riga liman yin sujada, kar mu yadda mu riga liman ɗaguwa daga sujada. Mun yi haka ma'aikata haramu. To sai tawafuk shine mai yi tare da liman, mai kabbar harama tare da liman ko mai sallama tare da liman babu sallah. Ko mai ruku'u tare da liman, ko mu ɗago tare da liman, ko mai sajada tare da liman, ko mu ɗago tare da liman, wannan mun aikata haramu. Sai kuma talahuk shine liman zai riga mu kabara harama sai mai maza mu riske shi mu yi tare. Shi ma a kabara harama sallah babu ita. A salamatu tahlil shi ma ba sallah. Idan a sujada ne ko a ruku ko ɗaguwa daga ruku ko sujada mun aikata haramu. Shine talahu kenan na uku. To sai na huɗu shine tatawu. Wannan shi ake so sai ka tabbatar liman ya ce Allahu akbar. Shi sa shi ma liman ba a so ya ja kabbar ya ce Allahu akbar. In liman ya haka bai kyauta ba, domin zai iya bata sallar waɗansu, wani zai cafa yana zuwa ce Allahu akbar don ya kau da mutane su riske shi. Yana gamawa to sannan duk ma musisi. Hakan aka zo sallama kai ce assalamu alaikum, ce assalamu alaikum, da sauri zai maza i faɗa saboda kar wani ibishi yana haka sallarsa za ta ɓaci. Sai ya taimaka wa mamun yadda sallarsa za ta tsaya. To sai sun bi shi a wannan ruku'u, sai liman ya yi sannan a yi, sai ya ɗago sannan a ɗago, sujada haka. Sabon annabi alaihi salamu suka ce annabi alaihi ya tafi sujada, dukkanin sahabi baya dukawa sai ya tabbatar goshin annabi alaihi mai albarka ya taba doron ƙasa sannan ake tafiya. Amma liman kafin goshinsa ya je ƙasa ma musu bi shi, to ba shi suke bi ba, san zuciyarsa suke yi ko ba makaranta suka je ba. Komai sai ka tabbatar liman ya gama, to sannan kuma sai ka bi shi a wannan. Shine ju'ilal imamu li utamma bihi, amana ce ta ibada, ya kamata mu kiyaye ta. Allah taimake mu, Allah sa wannan ibada da muke ta zama karɓaɓɓiya. Wannan goman ƙarshe da muke ciki, Allah sa muna cikin masu babban rabo a cikinta. Allah ya fidda shaiɗan, Allah ya fidda son zuciya, kuma Allah ya kyashe mu fargajaji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Assalam.
Suna tambaya cewa malam ka yi magana game da saurare, kada mutum ya dinga sauraron haram.
To malam, menene matsayin uwa da za ta tara yaranta a gaba ta rinka aibata wasu mutane, tana zazzagin su, tana faɗar maganganu, kuma idan yaran suka nemi su nuna mata sai ta nuna musu cewar sun fi ta sani ne? To yanzu kaga a nan ma ita ta yi amfani da furci ta ɓata su, kuma yaran sun yi amfani da kunnuwansu sun ji wa'annan abubuwa. To shin malam, me ya laifinta? Su kuma suna da laifi a nan da suka ji, kuma ba dama ta ba su su tashi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ita farko, ita uwa Allah ne ya ce tana da daraja kuma yaya su girmama ta. Inda Allah ya ce layya za a dinga yi da uwa, haka za a yi kuma a samu lada, amma ba haka ya ce a yi ba. Ita ya kamata ta fara ganin girman Allah da ya bata wannan girman. Bai kamata ya bata wannan girman ita kuma ta wulaƙanta Allah ba. Wannan shine abu na farko da uwa ya kamata ta ji. Sannan ta ɓata tarbiyyar 'ya'yanta, ta cusa musu ƙiyayyar mutane, wanda ba a san a cusa wa ɗakin wani in ba ƙin muƙiyin Allah ba. Amma ta dinga cusa musu ƙiyayyar waɗansu, muddin tana faɗan miyagun halayen waɗansu a wurin 'ya'yanta, 'ya'yanta sai sun ƙi wayancan. To ta dasa musu sharri wanda ba a buƙatarsa. Sannan in ta hana su tashi, to su ƙi abin a zuciyarsu. Domin Annabi alaihi ya ba mu mataki guda uku. Ɗaya, in ka ga munkari za ka iya hanawa, fitina ba za ta taso ba, ka hana. In ba za ka iya hanawa ba, da harshe za ka soka, ka soka. In ba za ka iya ba, to ka ƙi a zuci. Ga baki ɗaya suna zaune a gurin, amma zuciyarsu ba ta tare da ita. Kuma suna yi wa Allah uzuri cewa uwarmu ce, ba za mu iya fito na fito da ta, amma Allah ka sani ina bura'a'u minha, ba mu ba ita a cikin abin da take yi. Allah ko muna roƙonka kar ka bar ta ta mutu a haka. Su dinga yi mata addu'a kar ta mutu a wannan, domin in ta mutu a haka ta mutu a sharri, za ta yi da na sanin da ba a halicce ta ba ma. Wannan shine matsayin da za su tsaya kawai, su ƙi abin a zuciyarsu, sannan kuma su dinga yi mata addu'a. In tana da nata iyayen ko tana da wani ɗan uwa mai hankali wanda zai iya gaya mata ta ji, to sai su kai ƙararta, wanda ba tare da shi kuma ya ce su suka kawo ƙararta ba, a mazauninsa na gaba da zai mata faɗa, ya saita ta, ya hana ta irin abin da za ta rushe kanta da kanta da shi. Wannan an yi haka zai taimaka. Allah taimake mu. Kuma gani ga wanda ya ishe wani tsoron Allah. Ina roƙon duk iyaye mata wanda suka ji wannan, in suna da irin wannan ɗabi'ar, su wa Allah su daina. So ake a dasa wa ɗa alheri, a dasa wa ɗa alheri, a dasa wa ɗa alheri, shi ake buƙata. In ya zama mutumin kirki to an ci riba haihuwa, amma in ya zama ba na kirki ba to an yi haihuwa ta yi farsa, ba haka ake so ba. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Allah ya saka da alheri. Malam, wannan ta tambaya ce Allah, malam, to yanzu me matsayin fina-finai a talabijin ko kuma a waya, da kusan yanzu inda ka gansu da waya ce mata kallo ake kala kala iri iri. To amma ita yanzu abin da ya fi damunta, ta ce wallahi ni ma da mijina ba shi da fim fina-finai sai na batsa, kuma na yi na yi da shi amma ya ki daina ba, ko na gaya mar ba zai ji ba. To da Allah ma da abin shawara kuma taimaka min da addu'a ko a rinka yi addu'a. Allah ya saka da alheri.
Amin. Ai dai na gaba tun da dai ido ne amana ce wanda duk ya kalla sai an tsaye da shi gobe kiyama.
Na.
Al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubuna. Kowanne sai an hana munafikin baki magana, idan sai ya ba da shaida da kansa, gababbi sai sun ba da shaida da kansu. Har a ƙarshe ɗan adam sai ya ce lima shahidtum alaina, ya kuka yi min haka kuke ba da shaida a kaina? Sai ce an tsakana Allahu lazi an daga kulle shi. Allah da yake sa komai ya furci shi ya sa ma muke furci. Idan sai ya faɗa da kansa, hannu sai ya faɗa, kafa dukkan kaman da sai sun faɗa abin da mutum ya yi. Sannan mala'iku raqibu atidu sai sun bayar. Sannan rikodar Allah ta ɗauki mutum shi ma sai ta nuna masa da komai, sai nuna masa ya gani. A lokacin da za a nuna masa ya gani din, sai fuskarsa ta kokobe kamar ya ƙone saboda jin kunya, domin an gama yanke masa hanzari. Saboda haka Allah ya shirye shi, wannan abin da yake ba daidai ba ne, ko ba wata riba da yake ci a ciki illa shaidan.
Allah ya ji kamalan Usman Usman, Allah ya masa gafara. Ko wani da ya ce shi kullum in aka gama sallar isha sai ya wanka ya zauna ya saka fim ɗin batsa har sai an yi assalatu.
Inna lillahi.
Sai ce masa in baka daina wannan ba, ranar da zaka mutu zaka cika bayan imani. To na gaya mutane mutum ya kiyaye Allah akan wannan. So da ranar mutuwa ita ake ji. In aka yi rashin sa'a sharrin ya yi tsaurin da aka zo mutuwa, Allah ya ce baya buƙatar wani ya fito da imani, shi kenan daga ranar za a mutum salbu. In aka cire imani, in ya fita daga duniya ba imani, ya yi tsaye da har abada ba zai ƙara arziki ba. Da in kaga ya fita daga wuta, to zai raƙumi zai fita ta ƙofar allura. To babu abu mai haɗari irin saɓawa Allah ranar mutuwa. Iblis zai tashi haika a ranar, domin duk abin da iya wa ɗan adam na ya halaka shi da wasa yake, amma ran da ya ga mutum zai mutu, ran nan ne za a yi faɗan ƙarshe, ko ya nasara akan mutum ko mutum ya nasara da shi. To a wannan ne idan akwai sabon Allah sai da kun ya danna mutum sai ba Iblis ƙarfi, shi ke sai karya shi. Saboda haka mai ƙoƙari mu ƙarfin zuciyarmu domin mu kuɓuta a ranar mutuwa, domin yau tawa mutu safil au murtaki, ranar wannan fita daga duniya, ko mutum ya ƙasa can ya tafi sijjinu, ko mutum ya tafi illiyuna. Allah ya sa wani cikin masu biya illiyuna ɗin. Sannan mutum ya ƙoƙari ranar da zai mutu ya zama na sama tana kuka wane ya mutu, ƙasa ma tana yi. Duk mutumin da ya mutu sama ta kuka ba ƙasa ba ta kuka, ya ji kunya zuwa duniya ko ya ji kunya a garin halitta Allah ga baki ɗaya. Sannan gawa duk wacce ka gani ɗayan biyu ce, mustarihun aw mustarahun minhu, wacce ta huta ko wacce aka huta da ƙwallon mangwaro ce, an yada ita za a huta da kuda. Duk gawa sai ta zama ɗaya daga cikin wannan, amma mai gawar shi ne ke yanke yadda zai zama bayan ya zama gawar. Saboda haka mai hattara saboda wayannan lokata. Sannan Allah subhanahu wataala da kansa yana cewa da mu, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Duk mai imani ya duba ya ga me ya gabatar saboda gobe bayan an fasa kukansa, me zai maka amfani. Shi Allah ya ce mai ƙoƙari mai kiyaye, ba irin wannan abun da muke ta na zamani ta ci barkatai ba. Akwai nau'i
In ya zo mutuwa saman ta yi kuka, a ɗan ba sa sai abin da zai rinka aikatawa in ya zo duniya sama ta
wanda mutum zai aikata alheri, ka zama kullum alheri kake. Mala'iku a sama ana ta kai alherinka, ana tawa, ana ka zama kayan shuhura a sama fiye da yadda yake ta a ƙasa. Wata rana Abu Zar radiyallahu anhu, Annabi alaihi salam ya ce da shi, Jibril yana ya ce a gaishe ka. Sai ya ce, ya Rasulullah, ya kai Jibril ya sani? Sai Annabi alaihi salam ya ce, ni ma sai da ne masa wannan tambayar, ya aka yi san ka? Sai Jibril ya ce, Abu Zar mutum ne mai yawan karanta kul huwallahu, ana ta kaiwa sama, duk mala'iku sun san shi, ana ta yi kaza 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 kaza. Kun ga Mu'awiya ta bin Mu'awiya radiyallahu anhu, Annabi alaihi yana Tabuka, ana yaƙi, tafiya ce kilomita 1000 aka cikin sahara da duwatsu. Shi kuma Mu'awiya bin Mu'awiya yana Madina kuma irinsu. Amma sai ga Jibril alaihi ya zo wajen Annabi sai ce ga Allah ya aiko da mala'iku 70,000, da kai da sahabbanka alaihi salatu wasallam alaihim su 30,000, an zo an ce kai wa Mu'awiya ibn Mu'awiya sallah. Jibril ya haka da fukafukinsa na dama fab, duk duwatsun da suke gurin sau kwanta kaf, ana gano Madina, ana gano gawar Mu'awiya ibn Mu'awiya. Da ya haka da na hagu sai ana ganin Ka'aba. Annabi sai ya shige gaba, Jibril ya bi bayansa, sabon nan su 30,000 da kuma sa mala'iku 70,000, Annabi alaihi masa sallah. Da aka gama, Annabi alaihi ce, a Jibril ya aka yi Mu'awiya ibn Mu'awiya samu wanda ya ce yawan karanta kul huwallahu. Ba ƙaramin abu ba ne karanta Alƙur'ani, ko kana yawaita salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, kana umarni da kyakkyawan aiki, hani ga miyagun ayyuka, zuciyarka ta zama wankakkiya. Ka zo kwanciyar bacci babu wani mutum ɗaya tak da kake kwana da shi. Na ji na taɓa ba ku kissan nan Na wata baiwa Allah ta zo ta ce a gaya mata faƙihi malami a cikin mutane. Sai aka nuna mata wani, aka ce wannan faƙihi, ta ce kai ne faƙihi? Ta ce haka suke rayawa. Sai na so in tambaye ka, shin ka iya cin abinci? Sai ce ya iya. Ya kace? Ta ce in zan ci abinci na wanke hannu, sannan da hannun dama nake ci, sannan ina yin bismillah, kuma iya gabana nake ci, in na gama na siɗe da kuma ya hamdala. Ta ce wannan ne iya cin abinci? Ya ce kuka ce faƙihi ne, an taɓa faƙihi bai iya cin, baka iya cin abinci ba. To gaya mun ya ka iya bacci? Ce ya iya. Ya kake? Ce in zan bacci nake yi alola, in zan kwanta an kwanta a tsagina na dama, sannan na karanta azkarin da nake da kuma kare da alamani aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa aljatu zari ilaika haibatan wa ragabatan minka la manja wa la malja minka illa ilaika amantu bi kitabika allazi anzalta wa nabiyyika allazi arsalta. Sai ne shiru. Yace kuka ce malami ne, malami bai iya bacci, wannan shine iya bacci, baka iya bacci ba. Domin wannan damar da kake faɗa bawo kake magana, ainihin gundarinka nake so ya kake. Sai ce to a gaya masa. Ta ce wanda ya iya cin abinci shine wanda in ya zo ya gutsiri lauma yana da ansar da zai ba wa Allah ta halaccin abincin da zai ci, to shi iya cin abinci. Ya ce wanda ya iya bacci ko shine wanda ya kwanta ba wani mahaluki ɗaya a zuciyarsa. In za ka kwanta a wani mutum a riƙe, to baka tare da sunnar Annabi alaihi kowa ya kai. Shi yasa ya gaya wa Anas, ya ce Anas, a hannuna kake shekara 10. Ya ce in za ka kwanta bacci ka yi ƙoƙari ka kwanta ba ni makaluki a zuciyarka, shi ta ce sunnata. Amma in za ka kwanta wani yana riƙe a cikin zuciyarka, ai ba kai ba kuma alheri. To wannan shine iya bacci. To wannan shi nake jan hankali, in kana da irin waɗannan abubuwan, mutum ya mutu to sama za a yi ta kuka, domin abubuwan da ake kana naka zai tsaya. Sannan ƙasa za a yi ta kuka, gidan da kake ciki zai yi kewarka, zai kukan ka fita. Tufafin da kake sawa sai ya kukan ka daina sawa. Da inda ka ɗau gawarka za a yi kwana a unguwa, tana ban kwana, tana baƙin cikin ka fita daga cikinta. Amma ƙwallon mangoro yana mutuwa rigarsa ce za ta fara barka, mugu ya daina sani daga yau. Gidan yana ca daga yau mugun mutum ya fita daga cikina, na huta. Unguwarsu duk inda aka yi kwana da shi, kowace kwana tana cewa barka barka, an rabu da mutumin banza, har aje a saka shi a kabari. Ba kuma mutum shi ke haifarwa kansa wannan da kansa. Tun mutum yana doron ƙasa ya kamata ya gyara kafin dama ta wuce masa. Allah sa mutum cikin mutanen kirki. Allah sa mu cikin mutanen kirki. Allah sa mu cikin mutanen kirki.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan an yi magana akan siffanta ɗan adam. To malam, idan dan kai wa mutum kwatance ne, wato dan ya gane shi, za ka iya gaya mar ka ce wane kaza ka jere, ko kuma a'a wane masifaffe, ko malam wane mai kaza, irin dai wai za ka faɗi wani abu da zai iya ganewa ba dan ka aibata shi ba ne. Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A matsayin kuɗi shi ko wannan mutumin rijiya ne gaba dubu, ko ya bashi sai dai kiyama. Kana gani ya ce wannan bawan Allah da ya zo mu'amala za ku yi ta kuɗi, to baka san shi ba, in kuɗinka suka shiga hannunsa sai dai a kiyama a baka. To ka yi masa nasiha, shi ma Allah yana kallon ka, in dan kar hudda ta afku ne ka yi, Allah sai ya kama ka. In ko nasiha kake ya sani shi kenan. Haka idan kwatance za ka yi cewa yana da wata siffa wadda sai da ita za a gane shi, to na sai ka faɗa. Shi ma Allah yana kallon ka a zuciyarka, in akwai manufar naƙasta shi sai ya kama ka. Amma kawai in kwatancen kake yi ya sani. Wannan shari'a ta zahiri akan haka take. Wannan shine abin da ake kulawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri. A malam, wannan tana tambaya da Allah, malam, wani abu ne ya tsaya mun a rai nake so a warware mu. Ta ce malam, mijina ya yarda kuɗi a ɗakina, da na tsinta sai na ƙi gaya masa, saboda malam muna da buƙata, ya ƙiye mana, sai ya ce ba shi da kuɗi, ni kuma sai ni amfani da su ne buƙatar. To shi ne malam nake tambaya, ina yi laifi kuwa?
To Allah dai na kallon ki, ni ba fatawa ba ce, ana kallon ki. Idan abubuwan da kuke nema ɗin ya hana ku kuma kuka samu wannan zai iya biyan buƙatar bai kuma haura ba, in kika ɗauka kin yi daidai. Domin lokacin da Annabi alaihi ya fatahu Makka, na Hindu bintu Utuba radiyallahu anha ta gaya masa mai gidanta mai kuɗi ne, amma kuma yana da tsaurin hannu haka, akwai ɗan wato baya saki, abin da yake ba su baya isa. Sai ce to in ya baki wanda bai isa ɗin ban ya fita sai ki buɗe ki ɗebi wanda zai kai gwargwadon abin da zai isa ɗin, shi ma kai ki wuce haka. To in wannan ne shi ke ya daidai, amma abin yana da yawa ta ɗiba kuma ta yi wata bishashar ta da shi, to wannan kuma sai ta san yadda za ta yi, ba sai ta faɗa masa a fili ba domin ƙarfi tana ta tashi, ta dinga bai ta hanyar hikima ta ba shi haƙuri, ta nemi yafiya wanda zai ce yafiye mata kuma mai ta masa shi kenan. Amma in bai wuce haka ba, ba komai a wannan, sai ta ta yin addu'a, domin haka Allah yake yi. In mutum ya ƙi sai Allah ya fallasa shi, haka yake. Akwai wani babban malamin mu a nan ya taɓa tafiya wani gari, sai man mota ya ƙare. Ya almajirai aka taru aka sai ce ku mun shimfiɗa a gindin bishiya tunda Allah ya san alheri muka tafi. To ba kuɗi shi ma a gurinsa, kuma babba ne. Allah ya san yadda zai damu. Aka cika duk aka taru mota mota a gindin bishiya a dokar daji, ba mai motar malam. Shikenan ɗaya zo zai gaida malam, sun kuwa yana zai aka ga ɗaurin yan murtala murtala wajen guda nawa sun faɗo, ana za a ce kawo su nan. Ya ka aka so mato mai kaga yana cikin amma yadda abu na haka. Sai Allah ya fallasa shi, kuɗi suka faɗo, aka ɗauka aka biya aka yi komai. To wataƙila shi ma irin hakan Allah ya masa. To Allah ya taimaka, Allah ya mana mafaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri. Wannan ta tambaya, malam, menene matsayin wanda ya yi furci don a tsorata a daina aikata barna?
To farcin wani iri ne wanda shari'a ta yadda ne ko kuwa son zuciyarsa? Ai ba a rufe aka bayar. In ya furci dan a tsorata da aikata abubuwa na haramun ya faɗa, ai ba daidai ba ne. Ai ba a wanke kashi da gudawa, ba a yi. Annabi alaihi nasirul haqqi bil haqqi ne. In zaka taimaki gaskiya da gaskiya kake taimakonta. Duk abin da gaskiya ba ta yi magani ba, ƙarya ba za ta yi ba. Saboda haka in ta san kalmar da ta faɗa ba daidai ba ce, sai ta gyara ta daina. In kuma daidai ce ta faɗa a tsorata ɗin, shi kenan ba komai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah wajen Allah ya yi laifi?
Aka yi masa ƙazafi?
Ƙazafi.
Aka yi masa ƙazafin ya ce aka yi ƙarar wurin Allah ta shiga yi. Sai kiyama zai karɓa kuma zai bi shi masa. Amma in ni abinda nake ba da shawara ne, mai kwan ya ce ya bar wa Allah a bi masa kadi, ya ce ya yafi. Yafiya ita ce tafi, wal yafu wal yasfahu. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum. In ba a abuwa kai ba za ka kai ba. Dukkaninmu nan in ba Allah yana abuwa ba, ma taraka ala zahariha min dabba, ko turuwa ba zai bari ba. Yin afuwa shi yake jawa kai ma Allah ya maka afuwa. Kin yin afuwa shi yake jawa Allah ba zai maka afuwa ba. Saboda ka gara kai afuwa. Dan uwa ne musulmi yi masa afuwa kuma roki Allah kar ya bashi ya mutu yana wannan. Shikenan.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan ta ce don Allah malam a yi wa mahaifiyarmu nasiha akan duk sanda muka yi mata laifi sai ta ce za ta yi mana baki ko ta dinka ce mana matsiyata, ko ta dinka ce mana matsiyata.
To Allah ya sauke. To ita kalmar mahaifi ko mahaifiya ce da zan maka baki, yana faɗar wannan, Allah ne ya san iya dafin da zai shiga ɗan hajjikoki. Kuma wannan kana ta faɗa guda ɗaya sai ta shekara 10 tana kyakkyawar addu'a kafin ta wanke wannan, kafin ma ta yi baki. Shi sa mafi yawan mutanen yau albarka ba su da ita, saboda iyaye mata suna faɗa musu irin wannan. In ta ce musu mutsiya ta hajjikokinsu abin zai bi. Na taɓa gaya muku a nan wajen bara, wata ɗanta kullum ya zo magana ba ta da kana ce kai dafi da kiki. Sai aka waye gari tun da yake bai taɓa cin jarabawa ba, sannan ta ankara Shatin yana ƙarami take masa. Ya ce to kuma yanzu kya shekara 20 kina sa goshin a ƙasa kina wa Allah magiya kafin ya warware wannan. Ke ma wannan da kike musu haka zai biyo bayan su. Tun wuri ki janye wannan, ki ci gaba da musu addu'a ta kirki. Ko Allah ya ji tausayinki ya janye wancan abubuwan da kike kuma ki ɗora su akan alheri. Haka ake. Shi ce ita ce uwa ta gari. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Yace malam wannan suna ta suka ce malam ka wani sa'in muka ga abu sai mun yi magana. To yanzu malam muna mutum ina tafiya sai ga wata kyakkyawa sai kai ce wa yar uwarka wannan kyakkyawa ce. To malam shi ma aibi ne kenan? Kamar suna tafiya wasu wata ce wasu take ga wannan kyakkyawa ce.
To na ji.
Wasu ba sa ganin gaskiya ne.
A to ai akwai abin tsoro ne. Ko wani bature da ya rubuta littafi kuma afuwa ya ce in mata suka taho kamar su 10 daga gabar, 10 suka taho daga yamma, to na yamman nan duk idansa yana kallon na gabar, na gabar suna kallon na yamma. In akwai wata wadda Allah ya yi wa kyau da ta ɗaran wa sauran daga gabar a cikin na yamman, sai wata ta ce a cikinsa akwai wata mara kunya. Rashin kunya kyan ne kurin, wata mara kunya. Naga za ta mata na zari mata ido ne mata gatsi ne na kata kamun wasa. Ya ce ɗabi'ar mata ce wannan. Saboda ka in na irin wannan ne shi kenan. In kyan aka gani maimakon ta ce wani kyakkyawa ce ta tabarakallahu ahsanul khaliqina, shikenan tabarakallahu ahsanul khaliqina, kin faɗi kalmar da zaki samu lada, ita kuma baki ba zai taɓa ta ba. Amma wataƙila kika faɗa mata haka ta je gida ta kamu da rashin lafiya da ba a san me ba, amma bakin ki ne. Ba a san irin wannan. Dan a an ka lura da cikin Sahih Bukhari akwai sahabban Annabi alaihi salam wanka ya je yi a bakin kogi, sai wani sahabi ya gan shi ce wani haka bayan ka yake? Sai kif faɗi aka ja ga Annabi sai ga yanda wani yi. Ya zo ya ce ai sai ya wanke wandansa na ƙasa an ba shi ya sha, aka ba shi ya ci, annabi sai ya tsallaka shi, ya tsallaka sai tashi. Sai in za ku faɗi magana ku dinga tabaraka a ciki tukunna. So haɗari ne baki. Saboda haka a kiyaye wannan, ta ce tabarakallah ahsanul khaliqina, shikenan. Kuma sai ya mata addu'a, alama kamar hassanta khalqaha fa hassin khuluqaha. Allah kamar yadda ka kera ta kyakkyawa, Allah ka kyautata ɗabi'unta. Da dukkanin mu aka ce kowa duba mudubi sai ya addu'a alama kamar hassanta khalqi fa hassin khuluqi. Kamar yadda ka tsantsa ni kai ni mutum fi hasani ta kauye to Allah ka kyautata halayena. Dan su kyawawan halaye su ne masu nauyi a mizanin Allah, su suka fi tara mutane a aljanna. Kuma mutanen zamani ba shi suka fi so ba, kyan na jiki kawai suka fi buƙata. Shi ko ba shi da alheri, kyan dan maciji ne in babu kyakkyawar siffa, babu kyakkyawan hali, kyan dan maciji ne. In fari ne na sukari ne kawai zai narke ya lalace. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Wannan tana cewa malam wallahi ina cikin wata tsaka mai wuya, mijina ne irasu, to sai abokinsa amininsa ya zo yana neman aure na. To kuma matsalar malam matarsa ƙawata ce, aminiya ta ce. To yanzu malam in an samu na ci amanata, shi ne take so da ibata mu.
To ai wannan ai ba fatawa ba ce. Fatawa abin da zaki tambaye ni kawai, shin akwai aure tsakaninku da shi ko babu? Shi kenan ake mai fatawa. Wancan da abokan shawara ki ce na rayuwa da zaki yanke shawara, shi kenan ba da ni ba. Shi kenan. Amma shawara ta ki istikhara. In kin yi sallah kin istikhara, ki shawara da ma'abota hankali a cikin danginki da ƙawayenki masu hankali, shi kenan. Ni in fatawa ce shin auratayya da shi ta halitta ko bata halitta ba, ita ce tawa. In aka ce ta halitta ko ta ce ya halitta, shi kenan. Wancan kuma abin da kike kallo shawara za ki yi, ya rage naki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri. Malam wai suna tambaya wata 'yan matsala ce da ke faruwa a tsakanin su mata. To shine suka ce meye matsayin matan da suke wannan abun. Cewa malam wai yanzu idan haihuwa kamar watan haihuwa ya zo musu, to sai mace ta je asibiti a yi mata operation saboda kar ta haihu don wai kada ta tsufa da wuri. To menene hukuncin yin haka?
Ai na faɗa, sai ta amsa wa Allah gobe kiyama dan laifi ta yi.
In ba da larura ba, ba za a yi amaliya ba. Amma in babu, kawai dan ta sakandanta ta sha ruwan yanci. Daman ta nan Allah ya ce ya fito, sai ta ce ba za ta yi ba. Tun ran da Allah ya la'anci Iblis ya ce zan ziga su su canja halittarka. Ba haka kamun ba ka kore ni saboda Adamu duk ƴaƴansa sun zama irina a gurinka. Amana ta ci. Kuma in tsufa ne sai ta tsufa. In ba ta son ta tsufa, abu ɗaya tak za ta yi. Ta samu waɗansu notuna manya-manya ta ɗaura duniya, dare da rana su daina zuwa, shi kenan. Amma in dai rana za ta zo, dare zai zo, to sai ta tsufan da dan aka ce yarinya ce ma kowa sai ce ba da gaske ba ne. Wancan kuma laifin yana nan yana binta a wurin Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma wannan abin da suke yi rashin hangen nesa ne. Wannan yanka sun da ake ai lahani ne, kuma duniya ba aljanna ba ce. Mutanen da suka gamu da matsala irin Syria, matan Syria sai da suka yi tafiya a ƙasa, suka keta ƙasa biyar kafin su shiga ƙasar Germany. Duk wacce take da operation ba ta isa ta yi wannan tafiya ba a lokacin, ba miji ba wa ba ƙani. Tafiya da ƙanin wani ne kawai, wanda duk ya kasa za a bar shi a hanya. A wanda suke faruwa a irin su Zamfara da sauransu, irin wannan bala'o'in, masu lahani ba za su iya jure wannan bala'in ba. To ba ne yake kawo wani abu zai faru, ana cikin jin daɗi kawai a ta yin haka, ran da wani juyi izo sai mutum ya dana sani. Saboda haka mai hankali da rayuwa, kuma irin wannan abubuwan da ake yana daga cikin wanda yake ja fushin Allah ya ɗora mutane musifa ɗin, kuma wanda bai ji bai gani ba shi ma ya faɗa. Shi sa da na kawo wannan na ce ku lura da wannan abin da kuke cin amana Allah kuke. Assalamu alaikum.
Ba a so a ganin al'auran mace. To malam, ya matsalar haihuwa? Idan mace ta zo haihuwa asibiti, wani lokacin za ga ma likitan namiji ne, kuma shi zai ciro mata ɗan. Allah ya saka da
Ana gaya muku musulunci ba gidaje ba ne. Akwai ƙa'ida ta larura. In ta zo ta magani wannan ana shi ma sai an bi duk matakan da bayan da za a yi sai wannan, amma akwai da za a kauce sai a kaucewa. Shi ma kuma mutanen yau suna da wata al'ada, wai idan mace ta haihu a gida wai mamaki yake. Yanzu haka ake, in ta haihu a gida sai a yi mamaki, ya ta haihu a gida, wanda dama wannan aka sani. A je asibiti haihuwa asibiti sai larura, in ba larura alai mata lamuni sai haihuwa ta shikenan. To sai aka ce wannan din ba daidai ba ne yanzu, sai dai a can din ake so a haihu. Ko da tana da lafiya za ta yi a gida, sai a dinga ma sukan wannan, kar a yi haka, kar a yi haka, kar a yi haka. Ni kuma nake cewa kowane gida akwai banɗaki, haka ne? Amma koyaushe ake shiga? Sai da me? Sai da buƙata. In nan ba buƙata mutum yake shiga banɗaki ya zauna, ya sunansa ba kace sai an kai shi wurin taɓin hankali. So da aka shi kansa asibiti in ba buƙata ka je ta baka da hankali. Sai da larura ake zuwa, in babu larura ba za ka ba. Amma da al'ummar mu ta waye gari har da akwai gurin shan magani, sai mutum ya tashi wai da rana ko la'asar ba zai je sha ɗaci, ya ce koko guda ya sha, ƙarshe kamu da ciwon hanta. Babu dalili, haka muke ta yi irin wannan barkatai ɗin. Sannan mun je asibitin kansa ba ma gane na ƙwararru, ba ma gane na 'yan dagaji. Saboda haka ake ta samun matsala. Duk abin da zaka je asibiti, in dai annabi ne alaihi salamu cewa yake da mu'ayyihu ma a ɗabbu, waye fi ƙwarewa, wurin ƙwararre ake zuwa. Duk wanda ba ya ƙwararre rabu da shi, ka tafi wurin ƙwararre. Shi ma in ya ga haka ya je ya ƙware ne. Amma muna wannan dagajin abubuwa sai su yi taɓaci. Amma ganin al'aura haramun ne, sai in akwai larura. In akwai larura musulunci ya yi rangwame a cikin wannan, in kuwa babu larura laifi ne. Assalamu alaikum. Sannan kuma shi likita amana biyu ce a ƙarƙashinsa, amanar rai da amanar al'aura. Duk likitan duniya amana biyu, rawukan mutane suna hannunsa in sun je, al'aurarsu tana hannunsa. So da ke ya rage nasu ya kiyaye wannan, ko kuma ya taba ya sakaci ran ya salwanta, ko kuma al'aurar watakila wani abu da zai gani ya iya fita ya faɗa, ko kuma ya kallon su da wannan abun. To in yi haka bai kyauta ba. Dai kula wayannan amanonin guda biyu a ƙarƙashinsa suke, zai ƙoƙari ya iya yaransa ya zama ya kiyaye wannan abun. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri.
Suka ce da Allah malam so muke a ɗan jan hankali a kan wata ɗabi'a da ta fito a wannan garin namu yanzu, cewa yanzu ana zuwa event center ana shan ruwa. Yanzu shan ruwa ma an mai da shi event center ake zuwa, musamman su mata. Shine su malam jan hankali. Ana biyan kuɗin za a
Ai ba komai wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A ni wannan ba zan ce a daina ba. Ban ce a daina ba. Abin da sa ba zan ce a daina ba, ai kowa bata ya sani, kowa gyara ya sani. Abu ɗaya kawai ake jin tsoro, nan da za ku taɓo fushin Allah, wa'yanda yake jin kunya duk zai janye su. Ana tabbatar a yanzu akwai wanda Allah ke kau da kai saboda su, amma kuna yau Allah abin da kuka ga dama. Yanzu ba ku lura da abin da yake samun mutanen Zamfara, Sokoto, Kebbi. Ku ya ba ku kariya a nan, amma abin da bayan su kuke yi ba wani abu ne a gurin sai jarrabe Kano da wannan, ba wani abu ba ne. Shi yasa wannan ba zan ce a daina ba, zan ce a daina ba. Abu dai kawai in haka za ta ci gaba sai mu ce da Allah ka karɓi rawukanmu. In mun ka fita, Allah duk abin da ka so ka yi. Wannan kawai ita ce kalmata. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan ta ce, malam, ina bin liman sallah a masallaci sai aka ɗauke wuta, sai na ƙarasa sallata. To malam, me matsayin wannan sallatawa? Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idan ana bin liman sallah ta loudspeaker, to in ana cikin yi sai aka ɗauke wuta, kaga sadarwa ta yanke, to ko a raka'a ta nawa ake, duk sauran da suke bin sa kowa zai ɗora a kai kawai shikenan. Kun rabu da liman, ko da wuta ta dawo ba za ku sake haɗuwa da shi ba har ku gama, kowa ya sallama a sallarsa shikenan. Haka ake yi. Kina jin an ɗauke wuta a inda kuke, a raka'a biyu ake ko a raka'a uku ko a ta huɗu ko a ta ɗaya, a nan za ki ɗora kawai hakki ki gama sallaki ki sallama shikenan. Abin da ake kenan shine hukunci. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. To malam, wannan cewa take wai malam mun ji kana cewa Allah ya kiyashe mu fargar daji.
Fargar jaji.
Fargar daji, to su daji ma suka sa fargar daji.
Fargar jaji haka na ce. Ai ita ce wannan ɗin yanzu da aka fara shan ruwa event da sauransu. Fargar jaji shine sai lokacin da zaka farka, farka ka ba za ta yi amfani ba.
To daman tambayar kin suka ce
Shine fargar jaji. Allah ka kiyashe mu fargar jaji.
To Allah ya saka da alheri.
Ai karin magana ne mai labari. Jajin mutum ne yana da laka, buka ce da shi irin ta kara, irin ɗaki da kan ɗan boto, amma na kara ne. Ranar sai tunani ya zo masa, kamata yana mai da shi kago na gini, kago ba na gini a yi kudandan. Ya ce in na mai da shi kudandan shi kenan sai in bar wannan, sai in ƙone wannan na karan sai in shiga wancan. Shikenan sai jaji ya ɗauko ashana sai ya ƙone ɗakin nasa da yake ciki. Sai bayan ya gama cin wuta ƙurmus sai ce ab, ai ko ƙasan ma da zan gina wancan ban tara ba. To shine fargajaji, ko ƙasar ban tara ba. Fargajaji kenan. Kana da rai ana ta gaya maka magana, kana ta ganin ba komai, sai lokaci ya ƙure wadda in ka farka, farka ba za ta amfani, ka riga ka gama albala'i da halaka ta riga ta shiga. To wannan shi yake gudu. Duk sauran yanzu Fir'auna me yayi? Fargajaji. Duk abin da yi na sharri. Ko wannan muna maka ko a Madina ne ana asham, liman ya zo karanta kisa na Musa alaihissalam, can sai na ja ce rabbana innaka atita fir'auna Mala'u zinatan wa amwalan rabbana liyadillu an sabilik. Sai ido na fara hawaye, domin sai na san manya ne za su yi masa addu'a. Sai ce rabbana da mis ala amwali wa shudud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Fir'auna ya gama tun da imar ya rufe masa ƙofa kam. Allah ya ce ta iza adraka hulgaraku, sai da aka dilme fir'auna, aka dilme shi, aka dago shi, sai ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Ya fargajaji a ce al'ana kar asaita qabla kunta minal muslimin, ba za a karɓa ba. To shine fargajaji, ya kunyata, ya ce musu ana rabbukum al'ala ma alimtu lakum min ilahin gairi. Ya ci bala'i a gaban idansu, ya ce da suna bi ko lokacin da bin bai amfani ba. Fargajaji ce. Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan malama ce take neman abun alfarma a madadinta da ɗalibai da shauransu cewa akan wa'annan abubuwa da ake a event center, malam ya roƙa musu mai neman musu alfarma, Allah ya gafarta musu, Allah ya yayi wannan abu da aka kirkiro.
Allah ka buɗe kunnuwan da suka yi muke, Allah ka buɗe idandanan da suka makance, Allah ka buɗe zukatan da suka rufe, Allah ka buɗe kunnuwan da suka yi muke, Allah ka buɗe idandanan da suka makance, Allah ka buɗe zukatan da suka yi muke, Allah ka buɗe kunnuwan da suke rufe, Allah ka buɗe idandanan da suka makance. Sallallahu wasallam wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.
Malam, ka yi maganar arbus. Ni ina yin kunu, amma in shiga bai ji ba, to malam sai in ɗan sa kafi shiga. To ya matsayin hakan da nake yi?
Da za ki fita daga cikin wanda suke algus ɗin ne? Abu ɗaya ne kawai, in baki ba baki ba, amma in kin yi kin yi a gurin Allah mai algus ce ke. Farkon abin da Annabi alaihi ce yin kiyama ta tashi ba shi baki ba ke ba shi, da ce man gashana fa laysa minna. Shikenan kawai, ko ki daina ko kiyama ta tashi a datse ki daga Annabi alaihi salamu, shikenan. Ko abin da kika samu na kuɗin ba shi da wani amfani, dan ko kuɗin su kare su baki ne ko ki mutu ki ba kuɗin, ɗaya biyu sai an yi wannan. Amma Annabi alaihi ba shi da masaya, tunda ya ce man gashana fa laysa minna, duk wani mai algus ya kiyaye kansa ya daina, shikenan. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan suna tambayoyi don Allah malam muna neman ƙarin bayani akan mu mata game da bin liman. Gashi muna jinsa daga gida rangadadau daga gida, amma an ce ba za mu bi jami'i ba. Sannan idan gidan namu ina gaban masallaci shi ma ba za mu bari ba. Don Allah malami a ba mu fita wannan bayani. In gidansu
Ya ba za ku bi jam'i ba, amma na juma'a. Idan masallacin juma'a ne ba za ku bi sallar juma'a kuna daga gida ba, amma ba sallah biyar ba. A salloli biyar ana iya bi a ilimance. Za ku iya bin liman gidanku yana baya ko yana gaba. Yin sallah gaban liman sai babu larura yake makaruhi, in akwai larura ma ba karhanci. Su ma guraren da suka rubuta su ma yanzu sun cire. Da a Madina in ka je za ga an sa daidai inda liman yake akwai lamba, za a ce haza mu hazatul imani la ta taqaddam fata budulu salatuka. Nan ne daidai da liman, in kai gaba sallaka za ta ɓaci. This is the imam position, don't beyond. Your prayer is null and void. Haka za ga sun rubuta, your prayer is null and void. To sai aka fara tambaye su wannan abin da kuka rubuta ijma'in malaman musulunci ne? Daga jin wanda sai suka ba suka cire. Sai dai ce kakka da dai ka shige gaban liman.
To yanzu bana ga da kansu suke shimfiɗa a gaban liman ɗin da yawa, a yi sahu mai yawa, a tsara mutum dubbai a nan. Saboda haka inda larura ana yi, saboda haka wannan baya cikin hujja cewa gidansu yana gaban liman ko yana bayansa. Ana iya yi, amma banda sallar juma'a, ita ce ba a bi. Amma kuma da za ta yi sallar ta ita kaɗai a cikin ɗakinta, ta fi wannan jam'i. Domin Ummu Humaidin malama ce a cikin sabon Annabi alaihi salam, ta ce ya Rasula, ina so in dinga zuwa masallacin ka na yi sallah. Ya ce mata sallah a masallaci na tana da tarin albarka, amma Ummu Humaidin ki sallah a cikin ƙuryar ɗakinki can ciki ita ce tafi kowace sallah. Amma in kika zo kika yi sallah a tsakiyar ɗaki, to ta ƙuryar ɗaki tafi, ta tsakar ɗaki kuma ta fi wacce zaki a falo. Wacce zaki a falon ki tafi wadda zaki a tsakar gida. Wacce zaki a tsakar gidanki ta fi wacce zaki a masallacin unguwarku. Wacce zaki a masallacin uku ta fi wacce zaki a masallaci na. Saboda yana suna mata ita mace fa tana ƙara shiga cikin ɗakinta, tana ƙara shiga cikin yardar Allah, tana ƙara fitowa daga ɗakin, tana ƙara nisantar yardar Allah. Saboda ka te sallata a ɗakinta ita kaɗai ya fi mata alheri. Amma in ta bi wannan ta yi daidai, sallata kuma ta yi, kuma zimmarta ta kuɓuta. Wannan shine hukunci kura. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Ce malam, menene matsayin wacce take fita daga gida don tana jin tsoron zama ita kadai, in mijin nata ya fita sai ta shiga makota ta zauna a irin waɗannan sababbin ungoyin da aka yi? Allah ya saka.
To, ainihin na tsammanin sababbin ungoyin nan ai ruwan yanci suka sha, ba tsoro take ji ba. Taruwa suke gida ɗaya, ita tata rashin mutunci. A ɗora girki a tsakar unguwa. Sallamar sa'ai na unguwannin shine kina tata tsiyaki, shine sallamar shiga gida. Ni na san haka. Da an zo ce kina tata tsiyaki, kowace ta zuwa kina tata tsiyaki, haka za su su taru. A wannan ta kawo abinci, inda ta kawo, a ta kwalla kwata gwangwama, a ƙarshe ana ƙariya a police station. Wannan ba daidai ba ne ake yi. Ta zauna a ɗakinta har ta samu, har Allah ya hore mata zuri'a, tana nan tare da Allah, shi kenan. Wannan haka ya kamata a yi. Kuma in tana wannan cewa dan ba ta son ta zauna ita kaɗai ne, ai hanya ta buɗe wa mijinta kenan. Tunda ba kya son zama ɗaya, to a kawo miki aboki ya zama, shikenan ta cuci kanta. Ko ba haka ba ne? Shikenan. Ai ba na son kuma za ta yi da wannan. Da bai kamata ta kawo wannan hujjar ta ce ba ta iya zama ita kaɗai ba. Ita dai kawai ta tafi ta je ta tata tsaye ta kurin. Amma in dai zama ita kaɗai ne, to gara mijinta ya mata kishiya su dinga zama tare, shikenan. Salamu alaikum.
Allah ya saka. Allah ya gafarta mana. To malam, wannan tana cewa to malam, wannan abubuwan da aka faɗa na gabba guda bakwai ɗin nan, ji da gani, to yanzu malam gashi duk mun aikata su, idan yanzu ko mun ji wa'azi, idan muka tuba Allah zai yafe mana?
A dama amfanin rayuwa kenan. Ana cewa rayuwa babban rabo ce. Duk lokacin da ka ji abu ba shi da kyau, baka mutu ba sai ka gyara. Allah kofarsa a buɗe take. Ko me kai sai sa ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. In aka gyara aka tuba shikenan, kamar ba a taɓa yi ba. Wani ma aka yi muwafaka sai ya badilu lahu sayyi'atihim hasanat, sai ma juya abin ya mai da shi kyakkyawan aiki, ya ƙara a cikin kyakkyawan aikinka. Ya danganta ga ikhlasin mutum da kyakkyawan halinsa. Saboda ka tuban daman ya kamata ya dama dan a tuban aka gabatar, wanda baya yi ya kiyaye, wanda yake ya daina, shikenan sai a ci gaba kan hanya ta alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan tana cewa malam, ana ba mu abincin ciyarwa muna dafawa, idan ya yi saura bayan sallah, wato da azumi ake ba su ke dafa, to muna rabawa a tsakanin. To malam, mun yi daidai ko mun yi laifi? Raguwar abincin sai su raba.
Ai ban gane ba, abinci wa yake ba su su dafa?
Da azumi ake ba su.
Da azumi ake ba su, hukuma ce take ba su ko wani mutum? A ba su su dafa.
Amma in ya ragu?
In ya ragu kuma abin da ya saura Sai su raba. In sun yi da ganganci don ya ragu su raba, ba su kyauta ba, sun ci amana. Amma in adadin da ake so ya kai ya kai, to abin da ya saura sai su tambaye wanda ya ba su ga abin da ya ragowa. Abin da ya ragowa ɗin nan, in ka yadda mai amfani da shi mai, in baka yadda ba ga kayanka. Haka ake. Ma yanzu ne mutane suke ɗaukan haƙƙi kamar abu ne mai sauƙi. Kuma mun san iyayenmu duk da muka zauna da su, ɗinki wannan da suke yi, hatta guntun yanki za a gan shi kamar silin zare, akwai kwando sai sun haɗa, sai sun ɗaure maka da kayan da guntattakin yankinka, sai su haɗa su baka. Kuma an ba su gama maka ɗinki ba ka fara ba su kuɗin, sai sun ɗaure kuɗin da ka ba su sun haɗa cikin kayanka sun ajiye. Ba sa taɓa kwabo akan abin da ka ba, sai sun tabbatar sun gama maka ɗinki ka karɓi kayanka sannan su karɓi kuɗinsu. Saboda gudun lahira, haƙƙi Allah ba zai bari ba. Saboda haka wannan abin ya kamata wato a kiyaye shi, kulawa ake yi. In ya ragu ku tambayi wanda suka ba ku cewa ga abin da ya ragu, in an ce ku yi amfani da shi ku yi, in sun ce ku ba mu kayan mu ku ba su kayan su. Arziki na Allah ne, in ka ji tsoron su sai ya buɗa maka, ba abin da ba zai baka ba. Wannan haka ake. Ba na mantawa lokacin da ana shari'a commission, an za yin abinci a hijira, aka kawo a yi kawo lemo da ayaba. Wani daraktan mai ya zo tun da ya wuni yana kallo na, duk yaron da yake unguwa ko daga gidana in ya zo yana son lemo sai ce a kirawo mai lemo, sai in siya an bashi, amma wannan na amana ne, ba zan taɓa bari wani ya ɗauka ba wanda aka yi kiya ba. Ban taɓa yadda an yi haka ba. Ai ba karɓar lambar waya ba na lambar ka in rubuta, ban taɓa yi da biran da gwamnati daban ba, sai dai da biro na, saboda wannan gobe kiyama zan iya amsa tambayar da ba zan iya amsawa ba. Ban taɓa yi ba, sai dai da nawa. Jami'a tun lokacin da muna rubutu da chalk, ba a koma whiteboard ba, tun lokacin muna ne in aka yi duk abin da ya ragowa na chalk ba na ba wa yara su yi amfani da shi, sai na tattara sun ɗaure su a jaka na kai department na ajiye, ce wannan naku ne, ko me za ku yi da shi ku, amma ni ba zan amfani da guntunsa ba domin kiyama nake tsoro. Wannan haka ake rayuwa. Saboda mutum ya hattara, saboda tunda Allah ne alƙali ran nan, to kowa ya raba ya kiyaye kansa. Allah ya kiyaye mu, Allah hore mana tsoron Allah, Allah hore mana tsoron Allah, Allah hore mana tsoron Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri. Wata tambaya gobe ta ce wannan malam da Allah ni malam ina so aurore, na samu kaina a cikin wani an sa min rana da wani saurayi, to amma matsalar da izo sai ina nemi ita bani, sai na kiyarda, sai kawai ɗauke kafarsa ide ne waya yau sama da wajen wata 2 kenan zuwa uku. To kuma gashi a gida sai tambaya ta ake, to jiya ma na kasa yi musu bayani, to shin dan Allah malam a bani shawara da addu'a.
Ai wataƙila ni iri na ba a ba shi shawara irin wannan. Dole ne a irin wannan gaskiya zafi ne da ni. Kawai wanda ya haka ya ba mijin aure ba ne, ya zama a sharari kawai, kuma ba aure ke soye ba. Wanda zai aure ya ci amana, ai sai ya saurara a yi auren. Ɗauke kafar da yi fushi ya yi ta hana shi saɓon Allah yake fushi. In ta ji tsoron Allah sai ya ba ta fi da shi. Man ya taƙi laji Allahu makharajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Abu ɗaya za ta yi, inda gaske take ta koma ɗaki ta gaya wa Allah, Ubangiji saboda kai ne wannan, kuma na roƙe ka ka bani mafita, sai shi shiru ta ga yadda za a yi. Ita ce shawarata. Akwai malaminmu Sheikh Ibrahim Saleh, Balarabe ne, shi kuwa mana tarihi. Ya ce mana wata rana wani bawan Allah a Misira kullum makaranta yake zuwa, sai wata mace ta ce wannan mutumin Sai na kunyata shi. Wai shi mutumin kirki kullum makaranta, gidanta ita kaɗai ce. Sai kawai ta ce, ta leko ta ce a taimako, taimako, a taimako, wani gudunmawa, kamar wata wuta ce ta tashi a gida. Sai ya shigo da sauri, tunda shari'a ta da yan bala'i ta so a zo a bada gudunmawa. Yana shiga sai ta datse ƙofa, ta ce ba abin da ya faru, alfasha za ka yi ko kuma in tara maka mutane. Haka ne? Sai ce to nuna mun ban ɗaki in kintsa jikina in so. Ta ce to ka littafin ajiye, ce ba shi ba komai. Yana shiga ban ɗaki ce Allah kai ka faɗa, wa man yattaqi Allah yaj'al lahu makharajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Yau Allah ne na cika nawa, kuma na ji tsoron ka, yanzu kai nake sauraro. Sai katangar ban ɗakin ta dare, ya fice tafiyarsa. Har yau har gobe ka Allah yake. In dai abu ya taso ka ji tsoronsa, ya ga da gaske kake, to ya fidda kai. Raka in dan Allah ta bashi, ta ce ta ji tsoronsa, ya bata mafita, shikenan. Amma ya gyara halayensa, ya zo ya dana sani su zauna dai ma ya canja mata wani. Wannan na Allah ne. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam, sai ta ƙarshe, sai kuma addu'o'i. Malam, wannan tana tambaya da ce, malam, mijina ne, mijinta ne ya sake ta kuma ya bata da ƙananan yara, kuma ba su da cin yau, ba su da na gobe, ga yunwa, har asibiti suka kwanta. To daga baya sai ta fara yawace wace, wato kamar tana zinace zinace, tana ciyar da yaran. To yanzu malam, kuma na ji karatu, na ji wa'azi, na tuba, wallahi tallahi malam, abin ya dame ni, na rasa yadda zan sa raina. Shine take neman malam ya bata mafita. Menene mafita? Allah ya saka dai.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Yau dama musuluncin kara zuba ne. A musulunci ba kara da ya sake ta aka ce kurin a ƙyale shi.
Sake ta kawai.
Da ya sake ta ba ta da iyaye, tana da wale da suka ba shi. Tun da ya sake ta da 'ya'ya, ai sai an neme shi, sai ya ɗauki nauyinsu. In ya ƙi, sai su kai wa alƙali. Shari'a ce, ba laifi aka yi ba. Alƙali ya tilasa masa ya sama mata wurin zama inda za ta dinga kwana da yaranta, su ma ɗakinsu daban, nata daban. Sannan a yanka masa abin da zai dinga, za su dinga ba su na abincinsu da abin wanka da wanki da sauransu, duk shi zai dinga biya. Ai shari'a ce, ba wasa aka ce ai ba. Yaushe za ta bar Allah ta je tana gaya wace wace bayan ga shari'a tana goyon bayanta? Wajen magabatanta za ta koma su neme shi da magabatansa, ko ya yi ko alƙali ya sa shi. Wannan shine kawai abin da ya kamata, amma ba ta lalace ta dinga wani abu daban ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Ga Nabi. Ayyo ya kayyum bi rahmatika nastaghis.